Qadarihi wa miqdarihi lazim. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Maulana Shak Dahir Umar Suleiman Bauchi, wanda ya ɗauko mana topic mai take ranar Gadir. In ana magana akan Gadir, me ake nufi akan Gadir? Sa'an nan me ya faru a wannan rana? Wannan dai zo da ci gaba ne wanda Shak Man Dahir ya mana zance akan bimana abin da ya faru. Yawanci shaka ga suna gudun wai ka a ce su 'yan shi'a ne, shi kaga suna gudun sahabi Imam Ali, amma wai can an zage wani sahabi ko kuma an karyata wani sahabi, shi kaga jijiyan wuya ya tashi. To shi Imam Ali shi ba sahabi ba ne, shi ba sahabi ba ne. To shi ne tambaya. Kana gudun wai ka a ce kai ɗan shi'a ne, she ka zo tsoka jini na Annabi sallallahu alaihi wasallam na Fadima, kana tsoro kai bayyana soyayyanka da ita saboda wai an ce maka kai ɗan shi'a ne. Alhamdulillahi, albarkacin Shak Malam Dahir Umar Suleiman da kuma Shak Sidi Bashir, Shak Alkano Al-Iraki, duka da shan ce albarkacin Malam Dahir, an iya an nuna mana a nan cewa shi'a ba ta ba zagi sahabbai, ba ainihin shi'a ba ne yanda wasu malluma a da suka iya suka le mana foundation cewa 'yan shi'a masu zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, 'yan shi'a suna kai Imam Ali inda ma ba su kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, 'yan shi'a na fifita Imam Ali. Ashe duka wayannan duka propaganda ne, propaganda ne na a ɓace su. Kuma wasu ababa da ake faɗa kan sahabbai, a zagi kan sahabbai da sauransu, wannan hantsi ne ashe a gidan kowa yake, tana nan a gidan Izala, wanda aka nuna cewa Ibn Taymiyya ga ababen da ya rubuta kan Nana Fadima, hakan shi Imam Ali. Sa'annan kuma a cikin sunna ma gaba ɗaya su Sheikh Dahiru sun nuna cewa ga abin da aka faɗa akan sahabbai, wannan ai shi ma ba daidai ba ne, wanda ya zo ya kai duniya ta yi shaida da shi Sheikh Abdul Jabbar ya fito yake yaki, wanda yau har gobe yana kulle akan ire-iren wayannan ababa da yake faɗa da irin wayannan littattafai. To alhamdulillahi, abin da ta faru wai tarihi ne, tarihi kuma ba ta ƙarya. Shine wai abin da ya faru a ranar Gadir. To alhamdulillahi, ba da ɓata lokaci ba, wancan sati biyu da ya wuce shehi ya fara wannan topic, sati da ya zagayo ba mu samu dama ba. To yau insha Allah shehi zai ci gaba da abin da ya faru a wannan rana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Sarki Zaki. Ina farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nastamiddu wa nasta'in wa huwa khairu nasirin wa mu'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sarki Zaki, mun riga mun soma wannan program ɗin tun satin da ya gabaci wadda ta wuce, wato kamar sati biyu kenan za mu ce kenan, magana akan Gadir. Shin wace rana ce ranar Gadir? Shin me ya faru a wannan rana na Gadir? A satin da ya wuce mun kawo aƙalla littattafai guda biyu, kuma tafsirai ne waɗannan littattafai. Akwai tafsir da ake kira da Asbabun Nuzul na Al-Imamul Wahidi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ahli sunna, da kuma ɗaya tafsir ɗin na Tafsirul Kabir na Al-Imam Fakhruddin Razi, gunda suka kawo abin da ya faru a ƙarƙashin wannan aya da Allah yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, balligh, ka isar da ma unzila ilayka min rabbik, abin da aka saukar maka daga Ubangijinka, wa illam taf'al, idan baka aikata ba, fama ballagta risalata, kamar baka isar da saƙon Allah ba ne.
Na'am.
Wallahu ya'simuka minan nas, Allah Ubangiji Zai tsare ka, zai kare ka daga sharrin mutane. Muka karanto wannan aya kuma muka ce bayan wannan aya ta sauka ga abin da manzon Allah ya yi. Lokacin da aka zo akwai masu mudakala, ɗaya daga ciki na ga Malam Sadiq sunansa, ya ce ai sun san me ya jawo manzon Allah ya faɗi wannan magana, sai ya ƙoƙarin nuna cewa a'a, yaƙi aka je. Da aka je yaƙi sai Imam Ali ya ɗauki wata ko baiwa ne ko abin da ya kama da wannan. To shine sai su kuma suka nuna rashin amincewarsu da haka ɗin. Shine suka kawo ƙara wurin manzon Allah, sai manzon Allah ya karanta man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu. Kenan ya gaya musu haka ne don su gano cewa ai duk wanda nake son sa to shi ma ya so Ali. Kamar abin da ya so ya nuna kenan. Sai muka yi maganganu, ya yi mudakala, ya yi maganganu masu yawa. To sarki zaki, da farko akwai
Abin da ya faɗa na manta ban faɗa cikin taliki ba, da yake nuna wai ai wannan ma Imam Hassan ya gaya wa Imam Hussaini cewa wannan matsayi wala Allah ba matsayin su ba ne, wannan zance da ya faɗa. Na.
To akwai ya yi maganganu masu yawa, shine ya kai shi har zuwa ga faɗin cewa wai akwai lokacin da Imam Hassan alaihi salam ya ce ma Imam Husaini cewa ina ganin kamar wannan fa ba matsayinmu ba ne. Ala ayyi halin, tun a wancan satin na bashi martani da cewa in ya tabbata haka, to da farko kafin mu je ma ga haka ɗin, a malamai daga cikin malaman Ahlus sunna suna sanya Imam Hassan fa a matsayin khalifa na biyar a wurinsu, suna sa shi a matsayin haka. Wasu ma su ce a'a, shi ɗin khalifa ne wadda daga Imam Ali sai shi, shine na biyar ɗin kenan. Wasu kuma su sa shi a na shida ko abin dai da ya kama da wannan. Ala ayyi halin, sarki zaki, a aiki da Imam Husaini ya yi na ya je shi Kufa don ya karɓi mubaya'a, wadda alhamdulillah yanzu gashi mun shiga cikin watan Muharram, akwai yiwuwar ya zamo sati mai zuwa kuma bayani zan yi akan Ashura in ranar Lahadi ne insha Allah. To sarki zaki, a aikace Imam Husaini ya ƙaryata maganar da wannan bawan Allah ya faɗa, domin kuwa ya tashi ne ya je don ya karɓi mubaya'a a wurin mutanen Kufa. To inda a ce da gaske ne Imam Hassan ya gaya masa haka, to ko kuma sai dai in mutum zai iya rufe ido ya ce kuma duk da Imam Hassan ya gaya masa sai ya yi taurin kai, wal iyazu billah, sai ya tafi. Ala ayyi halin, wannan dai ba magana ce tabbatacciya ba sarki zaki. Abinda zan ƙara yau akan abin da na faɗa wancan sati shine kalmar man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu ba lallai ne ya zamo manzon Allah ya faɗa a wuri ɗaya ba. Ya faɗa a nan, ya faɗa a can, ya faɗa a can. Sannan ita kanta riwayar zaka samu ta zo a nan, ta zo a nan, ta zo a can. Amma riwayar ɗaya ce. Ya danganta da menene ya faru sai riwayar ta maimaitu. Amma dai abin da na faɗa sanadin saukar wannan ayar shine wannan abin da ya faru sarki zaki. Wannan littafi da yake hannuna ana kiran shi da Khasa'isu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Wanda ya rubuta shine Al-Hafiz Abi Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib An-Nasa'i. Wato wannan littafin Imamun Nasa'i ne wanda ya rubuta akan Imam Ali. Lokacin da ya je ya samu mutanen Kufa suna cike da ƙiyayya da gaba da Imam Ali alaihi salam, sai ya ce to bari ya rubuta wannan littafin ko Allah zai shiryar da su. Sai ya zamo ya rubuta wannan littafin keɓantattun matsayoyi da darajoji na Imam Ali alaihi salam. To a cikin shafi na 112 yana cewa أخبرنا محمد بن مثنى قال حدثني يحيى بن حماد قال حدثنا أبو عوانة عن سليمان بن مهران الأعمشي قال حدثنا حبيب بن أبي ثابت عن أبي الطفيل عن زيد بن أرقم قال، an karɓo daga Zaidu ɗan Arkam ya ce, lamma raja'a Rasulullahi an hijjatil wada, lokacin da manzon Allah ya dawo daga hajji na bankwana, sarki zaki.
Na'am.
Wa nazala Gadir Khummin, sai ya sauka a wani wuri da ake kira da Ghadir Khumm. Amara bi dawhatin faqumimna thumma qala ka'anni du'itu fa ajabtu inni qad taraktuku fikum ath-thaqalain ahaduhuma akbar min al-akhar kitab Allah wa itrati ahla baiti fanzuru kayfa takhlifuni fihima fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Thumma qala inna Allaha maulaya wa ana maula kulli mu'minin. Thumma akhadha bi yadi Ali ibn Abi Talib faqala man kuntu waliyuhu fa hadha waliyuhu Allahumma wali man wala wa adi man ada.
Na'am.
Wannan riwayar ta yadda ta zo ita kuma.
Na'am.
Man kuntu waliyuhu fa hadha waliyu, ba man kuntu maulahu ba. Kenan wannan riwayar tana so ta ce ma ta zo da kalmomi mabambanta, ta zo da lafazi mabambanta, ta zo da man kuntu maulahu kamar yadda muka kawo a zaman da ya gabata. Sannan ta zo da man kuntu waliyuhu. Na'am.
Mabambanta akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wuri ɗaya kenan ya faɗa ba kenan, saboda maganan ya bambanta.
Ba ɗaya ba kenan ya faɗa. Sarki zaki, na yi wani program a Kano nake tsammani kwana 3 da suka wuce. Na tabbatar da cewa duk kalmomi da kake tsammani ana nufin shugabanci da shi, ba wadda manzon Allah bai yi amfani da wannan kalmar akan Imam Ali ba. Duk kalmar da kake tsammani a kira ta da shugabanci.
Allahu akbar.
Sai dai in mutum bincikensa da bahasinsa bai kai shi ya gano ba wannan kuma. To sarki zaki, kaga ita wannan riwayan yake ce ka anni qad du'itu, manzo Allah bayan ya sauka a Gadir kuma ya ce kamar ni ɗin nan an yi kusa a kira ni, wato Allah zai kira ni zuwa gare shi, zan yi wafati kenan. Fa ajabtu, kuma zan amsa, inni qad taraktu fikum thaqalaini, na bar muku nauyaya biyu ko abubuwa masu daraja biyu, ahaduhuma akbar min al-akhar, ɗaya yafi ɗaya girma. Na farko shine kitaballah wa itrati ahla baiti, littafin Allah da Ahlul Baiti na. Fanzuru kaifa taklifuni fihima, ku yi dubi ta yaya za ku maye mun a bayana da su, fa innahuma lan yatafarraqa, ku sani da Qur'ani da Ahlul Baiti ba za su taɓa rabuwa ba hatta ya riga alayyal haud, har su gangaro zuwa gare ni a tafki. Thumma qala, sai ya ce inna Allaha maulaya, Allah shine maula ɗina, wa ana waliyu kulli mu'minin, kuma ni ne waliyin kowane mumini. Thumma akhadha bi yadi Ali, sai ya ɗauki, sai ya riƙe hannun Ali, fa qala, sai ya ce man kuntu waliyuhu fa hadha waliyu, duk wanda na zama waliyi ɗinsa wannan waliyinsa ne. Allahumma ya Ubangiji, wali man walahu wa adi man ada, ka jibinci duk wanda ya jibinta masa al'amari, ka kuma yi gaba da duk wanda ya yi gaba da shi. To da ya ci gaba a cikin dai wannan babi ɗin, shi Imamun Nasa'i ya ci gaba da kawo hadisai, hadisai, hadisai. Sai ya kawo cewa sai ya zo zuwa ga shafi na 117 ya ce, akhbarana Muhammad bin Musanna qala haddathana Abu Ahmad Muhammad bin Abdullahi bin Zubair qala haddathana Abdul Malik bin Humaid bin Abi Ghaniya an al-Hakam bin Utaiba an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas qala haddathani Buraida. Yace Buraida ya ba mu labari, ya'ani wato Buraida ya ba su labarin wannan hadisin, shi kuma wannan ta kan Buraida kenan. Yake ce ba'athanin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma'a Aliyin ila Yaman. Manzo Allah ya tura ni da Ali muka tafi Yaman.
Mm.
Fara'aitu minhu jafwatan, sai na ga wani abun da ya kai ga masa koke, wato na ga wani abun da ni bai mun ba kawai. Falamma raja'tu, lokacin da na koma, shakautuhu ila rasulillah, sai na kawo ƙaransa wurin manzon Allah.
Sallallahu.
Farafa ra'sahu ilayya, sai manzon Allah ya ɗaga kansa. Faƙala, sai ya ce mun, ya Buraida, ya Buraida, ka sani man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, wanda na zamo maulansa, Ali maulansa ne. Amsar da manzo kawai ya bashi kenan. Kaga sarki zaki, manzon Allah ya faɗa a can lokacin da aka dawo hajjin bankwana.
Na'am.
Yanzu kuma da manzon Allah ya tura Imam Ali da Buraida suka je Yaman, sai ya ga wani abun da shi bai masa ba.
Na'am.
Abun da za a yi koke, sai ya zo ya kawo ƙara wurin manzon Allah.
Mm.
Da manzon Allah ya tashi bashi amsa, ce masa ya kawai man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, wanda na zamo maulansa to Ali maulansa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kaga wannan yana nuna ma cewa hadisin an maimaita ta a wurare daban, kuma an yi amfani da lafuzza daban-daban, duk da lafuzzan suna nuni akan abu ɗaya ne.
Daban-daban.
Misali a nan sarki zaki shine, mu ɗauko hadisin khalifofi 12. Lokacin da in kana karanta hadisai zaka ga hatta hadisin khalifofi 12 an yi amfani da kalmomi mabambanta a kai.
Na'am.
A wani wuri cewa ya al-khulafa'u min ba'di 12. Al-khulafa'u kan kaga ai jam'i ne na khalifofi ko?
Mm.
Yace khalifofi a bayana 12 ne. Kaga a nan kalmar khalifa manzo Allah ya amfani. A wani wuri kuma cewa yayi yakunu 12 amiran, za a samu shugabanni 12.
Na'am.
Kaga a nan da kalmar shugabanni yayi amfani.
Am.
A wani wuri kuma ce al'a'immatu min ba'di 12, imamai a bayana 12 ne. Kaga da gun da ya amfani da khalifofi, da gun da ya amfani da shugabanni, da gun da ya amfani da imamai, 12 duka 12 12, amma dai duka dai suna nuna waɗansu shugabanni ne waɗanda za su maye bayan manzon Allah, duk da gashi an yi amfani da kalmomi mabambanta.
Na'am. Mm.
Abin da suke cewa wa ibaratuna ko ibaratuna ko shatta ne wa husnuka wahidu. Za ga ibarorin sun bambanta, amma abin da yake nufi guda ɗaya ne.
Mm.
Sarki zaki, kamar to ba batun Hausa ba dai, amma ko Hausar ce, za ga akwai Hausar mu, akwai Hausan ko wurin ku ko abin da ya kama da wannan. Misali na tashi magana sai in ce sai, kai kuma sai ka ce she. She mutum ya je kaza, she mu kuma mukan ce sai mutum ya je kaza.
Gaskiya ne.
To ba ma wannan ba, sarki zaki, kalmar da za a faɗan amma tana nufin abu ɗaya, amma kuma kalmomin mabambanta ne.
Mm. Mm.
Kamar muradifatu kenan na kalmomi, sarki zaki.
Mm.
Misali kamar ka ce sawu da ƙafa, kaga duk za a iya amfani, za a iya ce suna nufin abu ɗaya.
Haka. Na'am.
Ko kuma ka ce yawwa, ko kuma ka ce mutum ɗan adam, duka kaga suna nufin abu ɗaya ne ko?
Sosai. Kaman ko kuma Najeriya Najeriya ya ce doya, Ghana ya ce dundu.
Yawwa. Yawwa. To kaga wannan ma za mu iya ce yadda ake lafasta abun kenan. A'a, amma lafazi ɗayan ma yana yiwuwa sarki zaki, lafazi ɗaya ne. Kamar misali in ka ce kai wannan bawan Allah, ko kuma wannan ɗan adam, ko wannan mutum, kaga dai da ɗan adam da wannan bawan Allah da wannan mutum, duka kalmomin sun bambanta, amma yana nufin abu ɗaya ne. To shi suke kira haka ɗin.
Na'am.
Saboda haka sarki zaki, gashi a nan ya yi amfani da wannan kalma.
Mm.
To sarki zaki, idan mutum ya je ya duba ainihin littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, to zai ga yadda aka kawo su da dama. Sannan riwayar da shi wancan ɗin yake faɗa, wancan bawan Allah, bari in karanta masa ya ji. A cikin dai wannan littafi mai suna Khasa'isu Amirul Mu'minin, a cikin shafi na 121, yake cewa akhbarana Qutayba bin Sa'id qala akhbarana Muhammad bin Ibrahim bin Abi Uday an Auf al-A'rabi An Maimuna an Abi Abdullahi qal, yake ce qala Zaid bin Arqam, ya ce Zaidu dan Arqam ya tashi a gare mu. A ba wancan din zan karanta ba, sarki zaki, wannan ma wani daban ne, zan zo daga bayan karanta masa wanda yake nufi. Shi wannan na hadisin Zaidu ne, wancan mun kawo ba ta hanyar Zaidu ba, yanzu wannan kuma za mu kawo ta hanyar Zaidu. Yake cewa qama Rasulullah, shi Zaidu din kenan. Yace manzan Allah ya tashi. Zaidun nan sahabi ne, sarki zaki.
Am.
Zaid bin Arqam. Na'am. Manzan Allah ya tashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa hamidallah, sai ya gode ma Allah, wa asna alaihi, yayi yabo gare shi, sun maƙala, sai yake ce alastum ta'lamuna anni aula bikum aula bi kulli mu'minin min nafsihi, ya ce ba ku san cewa ni dole kowane mumini ya ɗauke ni sama da kansa ba?
Na'am.
Qalu bala nashhad la anta aula bi kulli mu'minin min nafsihi. Suka ce eh, mun shaida kafi kowane mumini akan kansa. Kala sai yake ce fa inni man kuntu maulahu fa haza maulahu, ya ce to wanda na zamo maulansa, wannan maulansa ne.
Na'am.
Sannan sarki zaki, akwai lokacin da Imam Ali ya tara wasu mutane, sai magana ta yi magana, sai yake cewa shin ba ku san annabi ya ce man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu a kaina ba? Shi kuma yanzu shi za mu karanta, ga hadisin kamar haka a shafi na 121 zuwa 122, yake cewa akhbarana Muhammad bin Yahya bin Abdullahi An-Naisaburi wa Ahmad bin Uthman bin Hakim Al-Audi qala, suka ce haddasana Abdullahi bin Musa, Abdullahi dan Musa ya ba mu labari, qala akhbarani Hani, Hani ya ba mu labari, an Ayyub, daga Ayyub, an Talhata, daga Talha, yake cewa haddasana Umaira bin Sa'adin, an karɓo daga Umaira dan Sa'ad, annahu sami'a Aliyan, cewa ya ji Aliyu, wa huwa yunshid fi ruhba, yana haɗa mutane a cikin haraba na masallaci, cewa man sami'a Rasulullah ya qul man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, cewa tsakaninku da Allah wa ya ji manzan Allah ya ce man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu?
Na'am.
Fa qama bid'atu ashara fa shahidu, sai aka samu mutum 10 suka tashi suka ba da shaidan cewa su sun ji manzan Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi
Kaga wannan hadisin shi ma ya zo ta wani
wani si.
sigan daban. A wata ruwayan kuma aka ce lamma na shaida Ali qama khamsa aw sitta min ashabin nabi fa shahidu. A wata ruwayan kuma aka ce mutum biyar sun tashi, a wata ruwayan kuma aka ce mutum shida sun tashi suka shaida da cewa eh, manzon Allah ya faɗa haka.
Sallallahu alaihi.
Hadisin da na ce, sarki zaki, na wancan bawan Allah wanda ya kawo, wanda nace zan karanto masa, shi a nan wannan littafin ma ba a wannan babin ya kawo ba, a babi na gaba ya kawo.
Na'am.
A babi yake cewa zikir qaulin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Aliyu wali kulli mu'minin ba'di. A ƙarƙashin wannan babin ya fito da wannan hadisin. Ga kuma hadisin kamar haka. Yake cewa akhbarana Qutayba bin Sa'id qala haddathana Ja'far ya'ani ibn Sulaiman an Zaid, har dai gun da yake cewa an Imran bin al-Husayn qala ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jayshan, manzo Allah ya tura wani tawaga, wato na wasu mutane, amma na wadda suka je yaƙi, wato abin nan kenan, tawagan mayaka, manzo Allah ya tura su.
Sallallahu.
Fasta'mala alaihim Ali ibn Abi Talib, sai ya ɗora musu Ali a matsayin shugaba. Fama fi sariya fa asaba jariyatan fa ankaru alaihi, Sai Imam Ali ya tafi har sai ya kai ga ya samu wata baiwa, ya ɗauke ta a matsayin baiwa. Fa ankaru alaihi, sai suka masa inkari, suka yi masa cewa me yasa zaka ɗauki baiwa, ana samun baiwa kawai sai ka ɗauka. Fata aqadu arba'a min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza laqina rasulullahi akhbarnahu bima sana. Sai aka samu mutane huɗu daga cikin sahabbai wadda suka tafi yaƙi tare da Imam Ali, suka yi alƙawarin in suka haɗu da manzo Allah za su ba shi labari ai Imam Ali ya ɗauki baiwa.
Sallallahu.
Wa kana almuslimuna idza raja'u min as-safari bada'u bi rasulillah. He zamo musulmai idan suka dawo daga yaƙi ko kuma daga tafiya irin wannan, kafin su je gidansu sukan fara zuwa wurin manzon Allah ne. To shikenan sai ya zamo cewa sai suka je wurin manzon Allah, fa sallamu alaihi sun mansarafu ila rihalihim, sai su je su yi sallama wa manzon Allah, daga baya sai su koma gidajensu. Falamma qadimatu sariya sallamu ala nabi, lokacin da tawagan ta zo sai suka yi sallama ga manzon Allah. Fa qama ahadul arba'a, sai ɗaya daga cikin mutane hudun nan ya tashi, fa qala, sai ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah, alam tara ila Ali ibn Abi Talib sana'a kaza wa kaza?
Alaihi
Yace shin manzon Allah baka ga abin da Ali ya aikata ba, yayi kaza da kaza. Fa a'rada anhu rasulullah, sai manzon Allah ya haka ya kau da kai, yayi kaman bai ji ba, sarki zaki. Fa qama Thani thumma qama, sa'annan sai ya tashi, wane? Ya'ani athani, mutum na biyu kenan. Fa qala mithlu zalik, sai wannan na biyun ya tashi sai ya faɗi abin da shi wancan na farkon shi ma ya faɗa. Thumma qama thalith, sai mutum na uku ya tashi, fa qala mithlu maqalatu, shi ma sai ya faɗi abin da na biyun ya faɗa. Thumma qama rabi, sai mutum na huɗu ya tashi, fa qala mithla ma qalu, sai ya faɗi abin da sauran ukun suka faɗa. Fa aqbala ilaihim rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wala ghadabu fi wajhihi, sai manzo Allah ya fuskance su, ya ɓata rai, ana ganin ɓacin rai a fuskansa. Faqala, sai manzo Allah ya ce ma turiduna min aliyin, me kuke so daga Ali ne? Inna aliyan minni wa ana minhu, ku sani Ali daga gare ni yake, ni ma daga gare shi nake. Wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'adi, shine jagoran kowane mumini a bayana. Saboda haka sarki zaki, akwai wannan riwayar, akwai wancan, ba ɗaya ba ne.
Oh, wannan kalma.
Saboda haka abin da ya kamata shi Malam Sadiq ya gane kenan tun farko, cewa wancan hadisin daban, a wurin da aka yi wannan hadisin daban. Abin da yake faruwa sarki zaki, wasu mutane ne in ka kawo musu hadisin Gadir, man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, sai su nuna ma ai manzon Allah ya faɗa ne don ya kwantar ma Imam Ali da rai.
Kai.
Ai lokacin wasu ne suka masa tawaye, an je yaƙi aka dawo sai suka masa tawaye, sai manzon Allah ya faɗa haka dan ya rarrashe shi. To ku ƙarya ne wannan, kuskure ne, ba haka ba ne sarki zaki. Ba wani abun da ya faru, aya ce ta sauka a Ghadir Khumm, manzo Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Ba wai wasu ne suka je. Sannan in mutum yana faɗan haka in bai mai da hankali ba zai ce kenan me manzo Allah ya yi ne dan ya kulin Imam Ali kenan koya. So ba haka ba ne sarki zaki, suna caɓa abubuwa ɗin. Mawarid ɗin da aka ambaci man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu suna da yawa. Manzon Allah kansa bayan ya faɗa a Ghadir Khumm, sannan ya tabbata cewa akwai lokacin da ya tura su Buraida da ya kawo ƙara ya sake maimaita man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Masu waɗannan wadda suka kawo ƙaran Imam Ali mutum huɗu, har manzon Allah ya gaya musu haka, to su gaskiya yaƙi aka je. Bayan an je yaƙi shikenan, bayan sun ga Imam Ali ya aikata wani abu, su sun ɗauka a irin nasu tunanin. Abin da ba su sani ba shine in kaga Imam Ali ya aikata abu, to ya sani a wurin Allah abun daidai ne yasa ya aikata. Su kuma ba su sani ba. Su abin da ba su sani ba shine Imam Ali yana da hakki a wannan yaƙin ya ɗauki abin da ya fi haka ma.
Na'am.
To sai bai ɗauki hakan ba, sai ya ɗauki iya haka. Wala Allah ma Imam Ali ya yi haka ne Don su gane matsayinsa a gurin manzon Allah. Domin sarki zaki, akwai abin da ake kira da alƙurbu hijabu. In kana zaune tare da mutum kurkusa da shi, sai ya zamo ma hijabi, sai ya zamo in yana da wata falala ko daraja ko wani matsayi baka gani, saboda ai kana ga ka gashi ne, kuma ba haka ba ne.
Sosai.
Kamar yadda ake ba da kissan wata mata, wai wani sufi ne, sarki zaki, yana tashi sama kamar yadda tsuntsu ke tashi sama. Saboda haka a garin suna ganin shi yana gittawa, ana ce kai ai wane waliyi ne, yayi karama. To wani lokaci da ya tashi sai ya faɗo. Da aka je aka duba shi, har da matansa a duba, da ta je ta duba ta ce ashe ma wane ne. Wato wanda nake tare da shin nan ne. To sarki zaki, haka abubuwa suke. Saboda haka wata ran in kana tare da mutum sai ka ga ai ba wani ba ne, wane ne fa.
Ba ka ne ba ka ganin kowaye gaskiya ne.
Yau ba ka ganin abun nan ɗinsa. So saboda haka sarki zaki, manzon Allah alaihi salatu wassalam, kamar yadda na faɗa, ya yi amfani da kalmomi mabambanta akan Imam Ali waɗanda suke nuna matsayi kuma suke nuna cewa eh lallai Imam Ali nan bayan manzon Allah shi ya kamata ya abu, ba waninsa ba. Sarki zaki, ko ka san cewa manzon Allah ya faɗa a wani hadisi cewa ni na yi yaƙi akan saukar Ƙur'ani, kuma a cikinku akwai wanda zai yi yaƙi akan fassarar Ƙur'ani? Sai Khalifa Abubakar ya ce ni, sai manzon Allah ya ce a'a. Sai Umar ya ce ni, sai manzon Allah ya ce a'a. Sai ya ce mai facin takalmina ne zai yi. A lokacin kuma manzon Allah ya riga ya ba da Imam Ali takalminsa ya mai facinsa. Ga hadisin nan kamar haka, sarki zaki, a dai cikin wannan littafin mai suna Khasa'isu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, ya ce zikiru qaulin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aliyun yuqatilu ala ta'wilil Qur'an kama qataltu ala tanzilih. Babi na ambaton maganar da manzo Allah ya ce Ali zai yi yaƙi akan tawilin Qur'ani, fassararsa kenan, kamar yadda ni kuma na yi yaƙi akan saukar Qur'ani. Ga hadisi na farko akai kamar haka: akhbarana Ishaq bin Ibrahim ibn Rahawayhi wa Muhammad bin Qudama wal lafzu lahu, lafazin nasa ne, an Jarir, an karɓo daga Jarir bin Abdul Hamid, an al-A'mashi, an Isma'il, an Raja bin Rabi'a Az-Zubaidi, an abihi, an Abi Sa'id al-Khudri qala. Wannan daga kan Abu Sa'id al-Khudri ne ya ce kunna julusan nantazir Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kasance muna zaune muna jiran manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya fito. Fa kharaja ilaina, sai manzon Allah ya fito gare mu, fanqata'a shas'ina alaih, sai hancin takalminsa ya yanke. Farama biha ila aliyin, sai wurga ma Ali. Faqala, manzo Allah yana wurga ma Imam Ali takalmin, sai manzo Allah ya ce inna minkum, lallai a cikin kunnan, man yuqatilu ala tawilil Qur'an, za a samu wanda zai yaki akan fassaran Qur'ani, kama qataltu ala tanzilihi, kamar yadda ni kuma na yi yaki akan saukan Alqur'ani. Faqala Abubakar, sai Khalifa Abubakar ya ce ana ni ne wannan mutumin? Qala la, sai manzo Allah ya ce a'a. Qala Umar, sai Umar ya ce ana ni ne? Qala la, sai ce a'a. Lakin sahibun ne ala, ya ce a'a, ma'abucin gyaran wancan takalmin ne, Imam Ali ke.
Na'am.
To sarki zaki, wannan yana nuna maka me? Wannan yana nuna ma cewa Imam Ali alaihi salam, manzon Allah ya zawwada shi da wasu abubuwa. Ka lura, manzon Allah bayan wafatinsa, ai Imam Ali alaihi salam ya yi wasu yaƙuƙuwa wadda ta yi ma wasu yana daga cikin abin da suke jin haushinsa, me yasa ya yi wannan yaƙin? Alhali manzon Allah ya riga ya gaya ma shi zai yi yaƙi ne akan fassarar Qur'ani. So duk yaƙuƙuwan da Imam Ali alaihi salam ya yi muwajjahai ne.
Wato ba wani yaƙi da ya yi wadda za ka iya cewa shi Imam Ali ya yi ba daidai ba. Duka manzo Allah ya yi stamping akan yaƙin da duk Imam Ali zai yi. In kaga Imam Ali ya yaƙi wani, to inda manzon Allah yana nan, shi ma manzon Allah zai yaƙi wani.
Mm.
Kowaye, sarki zaki. Haka abubuwan yake, saboda me? Ga manzo Allah ya yi stamping, ya ce ni akan saukan Qur'ani ne yaƙi, shi kuma akan fassarar Qur'ani zai yi yaƙi. Ka gani? So saboda haka, sarki zaki, akwai abubuwa da yawa waɗanda yana da kyau al'ummanmu su sani. To amma ga dukkan alamu, sarki zaki, mutanenmu ba su sani ba. Kuma ga dukkan alamu ana daɗa kife su ne, ana kawo musu wasu abubuwa, sarki zaki. Yanzu misali, kwanan nan ina jin ɗan uwa a Sheikh abin nan a Sheikh Sidi Bashir ya zo ya yi magana akan mubahala.
Mm.
Sarki zaki, mubahalan nan in ba a irin wuraren mu ba baka cika ji ba.
Haka ne.
To me yasa? Kuma manzo Allah ya yi.
Mm.
Abinda manzon Allah ya yi irin wannan wanda ya yi don ya tabbatar da haƙiƙanin musulunci da gaskiyar musulunci, amma sai ka ji in dai ba magana ya zo kai ba, ba a magana a kai. To sarki zaki, wannan abu ne wanda zai baka tsoro gaskiya.
Gaskiya shi wurin 'yan shi'a kake jin zance ma mubahala wait.
To kuma sarki zaki, bari in gaya ma, wallahi da Kirista sun yarda manzon Allah ya yi wannan mubahala, wallahi tallahi yanzu da ba Kirista a duniya. To shi wannan malamin Kiristan sai ya gane, sai ce fala tubahilu, kar ku yi mubahala. Na gan shi ya fito da wasu fuskoki. Sarki zaki, bari in gaya ma wani abu. Idan mutum zai yi intihari, zai yi suicide shi kaɗansa, ai ba zai yarda ya sa ‘ya'yansa da matansa ba ko?
Sam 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 sam.
To duk mutumin da kaga ya zo da matansa da ‘ya'yansa, to ya gamsu 100% da abin da yake yi. Wannan fa a hankalce kenan.
Na'am.
To sai manzo Allah ya zo da wasu fuskoki wadda wannan mutumin sufi ne daga cikin ‘yan abun nan, daga cikin Kiristoci. Sai ya ce ni na ga wasu fuskoki wadda inda dama manzo Allah ya gaya musu, ya ce ma Imam Ali da Fatima da Hassan da Husaini, duk abin da na faɗa fa aminu, ku ce amin. Kuma suna shirin za su yi haka kenan, sarki zaki. Manzo Allah yana yin addu'o'i kawai za su ce amin, kuma inda yayi, kuma inda an ce amin ɗin nan, sarki zaki, da yanzu kuma ba wani kiristaniti kuma a duniyan nan. To sai suka gane, sai suka ƙi, suka ce za su ba da jizya.
Mm. Mm.
Sarki zaki, bari in ƙara ma da wani abu da yake tabbatar da Imam Ali alaihi salam na musamman ne, na daban ne a wurin manzan Allah. Akwai abun da ma isarwa ne na musulunci, Allah bai yarda wani yayi ba in ba manzan Allah ba, daga manzan Allah sai Imam Ali kawai.
Mm.
Gashi nan a cikin dai littafi ɗin ne, shafi na 106, yana cewa akhbarana Ahmad, kuma amma sunan wannan ainihin babi kenan zan ce zikiru qaulin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yu'addi anni illa ana aw Ali. Faɗin manzan Allah da yayi, ba wanda zai isar gare ni sai dai ni kaina ne zan iya isarwa ko kuma Ali, amma in ba ni ba, ba Ali ba, babu wanda ya isa ya isar da yadda abin da Allah yake so a isar. Ga hadisin za mu kawo. أخبرنا أحمد بن سليمان قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا إسرائيل بن يونس عن إسحاق عن حبيشي بن جنادة سلولي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله تعالى mace Allah su tabbata a gare shi ya ce Aliyun minni wa ana minhu, Ali daga gare ni yake, ni ma daga gare shi nake, wala yu'addi anni illa ana aw Ali, kuma ba wanda ya isa ya isar min da abin da nake son isar sai ni ko kuma Ali.
Mm.
To kuma ga mu ɗauko ƙadiyan suratul bara'a, isar da suratul bara'a, sarki zaki. Wai me ya faru ne da isar da suratul bara'a? Sarki zaki, suratul bara'a da aka saukar da ita, sai manzo ya ce ma Abubakar ya je ya isarwa mushrikai. Ya fara tafiya kenan, sai ga wahayi daga Allah cewa a ce masa ya tsaya, Ali ne zai isar.
Da manzo Allah ya je ya isar, shaka ce manzo Allah ya tsaya, Imam Ali zai isar.
A'a, manzon Allah ya ba mu Abubakar ya je ya isar. Abubakar ya fara tafiya, sai Allah sai wahayi ya sauko ga manzon Allah cewa a ce ma Abubakar ya dawo, Ali ne zai isar.
Aha.
In manzon Allah ba zai isar ba, to sai dai Ali kawai. Ka gane?
Na'am.
Yau gashi nan yake ce zikiru tawjiyatin nabi sallallahu alaihi wa sallam bi bara'a ma'a Ali. Na'am. Yake ce akhbarana Muhammad bin Bashar qala haddathana Affan, shine bin Muslim kenan, wa Abdus Samad bin Abdul Waris qala haddathana Hammad bin Salma an Sammak bin Harb an Anas qala ba'atha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi bara'atin ma'a Abi Bakr. Manzo ya tura suratul bara'a ya ba ma Abubakar cewa ya je ya isar. Summa da ahu, sai daga baya kuma manzo Allah ya kira shi, faƙala yake ce la bagi, bai kamata ba an yi balliga hadha anni, wani ya je ya isar mun da wannan, illa rajulun min ahali, sai dai mutum daga iyalaina. Summa da'a aliyan fa atahu iya, sai ya kira Aliyu sai ya bashi wannan suratul bara'a din, ya ce ya je ya isar.
Mm.
To kaji sarki zaki, saboda haka wannan yana nuna ma me? Yana nuna ma matsayin Imam Ali alaihi salam a wurin manzan Allah, har dai akan abu da ya shafi me isar da saƙon manzan Allah alaihi salatu wassalam. Sarki zaki, haƙiƙa Imam Ali ya kasance yakan gana da manzan rahama alaihi salatu wassalam irin ganawa da babu mai yi, babu wannan mahalukin da yake irin wannan ganawa.
Na'am Sheikh. Mm.
Shi yasa manzan Allah ya, shi yasa Imam Ali yake ce allamani Rasulullah alfa babin min al-ilmi, manzan Allah ya sanar da ni ƙofofi 1000 na ilimi. Wastanbatat min kulli babin alf bab, a cikin kowane ƙofa 1000 akwai ƙofofi 1000. Saboda haka manzon Allah ya sanar da Imam Ali wasu abubuwa wadda wasu ba su sani ba, sai dai daga baya sai Imam Ali yake gaya musu. Bari mu ba da misali ɗaya sai mu tsaya a nan don mu ɗauki
Masha Allah.
waya.
Mm.
Misalin da za mu bayar a nan, sarki zaki, shine akwai wani mutumi da ya je ya auri wata mata. Da ya aure ta bayan wata 6 sai ta haihu. Sai ya kai ƙaranta wurin Khalifa Usman. Sai ce ina zargin matana ta zo da ciki, gashi wata 6 da aurenmu gashi ta haihu. Sai Imam Ali ya tashi ya je ya samu Khalifa Usman. Sai ce mishi kana karanta Qur'ani? Ya ce ina karantawa. Ya ce ai gashi Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, ga ɗaukan ciki ga yaya cikin a wata 30. Amma a wani wuri yake cewa abin nan wa fisaluhu fi amaini, shi yaya cikin a shekara 2. To idan ɗaukan ciki da yaya ciki aka yi shi a wata 6, kuma a cikin wata 6 ka zo ka cire shekara 2, wata 24 kenan. A cikin wata 30, sorry, a cikin wata 30 in ka cire shekara 2, wata 24, saura wata nawa?
Na'am.
Saura wata 6. Sai gashi Imam Ali ya ce mishi gashi Allah ya ce za a iya haihuwa da wata 6. Sai ya gane, Khalifa Usman fa, sai ya gane, a lokacin ya gane ma'anar wannan ayar, sai yake ce ku je ku ce kar a kashe ta, fa wajaduha qad rujimat, sai aka samu har an riga an kashe ta.
Na'am. Mm.
Amma dai sarki zaki, sakamakon wannan magana da Imam Ali da yayi, a musulunci dai ba a sake kashe wani mutum don kashe wata mata don ta haihu da wata 6 ba. Wannan shine sarki zaki. Saboda haka kyakkyawan misali kenan na cewa Imam Ali ya san wannan hukuncin, manzo Allah ya sanar da shi.
Allahu akbar. Allah.
Shi yasa ya cewa kaga aya da aya ya haɗa ya cire wani hukunci.
Mm.
To saboda haka Imam Ali yana da wannan masaniya ɗin, manzo Allah ya sanar da shi saboda ya zamo cewa ya ba da kariya wa musulunci bayansa. Allah Ubangiji ya taimake. Sarki zaki, in akwai
Masha Allah. Za mu shiga gadan-gadan kenan. Kwanaki wanda ya magana na ba mu sake ganin sa ya dawo ba. Amma insha Allah, don Allah kowa zai kira sai akan topic. Bawan Allah. Musti, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cire kan mute, kai zaka fara magana. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Musti, kana tare da Sheikh Dahir Umar Suleiman akan wannan layi. Ga Maulana Sheikh Suleiman ma ya zo.
Ga malamin.
Yana jin ka. Bari.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, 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 amin Musti.
Na ji matuƙar bayanin daɗin bayanin nan da kuka yi.
Na'am.
Kuna ji na?
Muna jin ka, bismillah. Sheikh Suleiman na zuwa.
Yawwa, na ji matuƙar bayanin nan da kuka yi. Allah saka da alkhairi.
Amin.
So abin da yake matuƙar bani mamaki game da wa'annan bayan Allah.
Eh.
Wato always suna nuna mana 'yan shi'a kafirai ne, kuma inda za ka tambaye su hujja, za ka ji hujjar su kawai suna zagin
Sahabbai.
Abubakar ne da Usman da kuma Aisha.
Eh. Na'am.
So kuma idan na tsaya na sa ba tare da ko da babu ilimi a ciki, na tsaya na yi tunani a kai. Sai in ga to da wanda yake zagin iyayen annabi yake kafirta su yake cewa su ‘yan wuta ne.
Eh.
So wanne ne dama-dama?
To insha Allah shai zai waƙa amsa wannan.
Da Allah ya rufa asiri, Allah ya taimaka.
Masha Allah, mun gode.
Na gode.
Mun gode, mun gode. Amin, amin. To, Khalifa Rabi, kai ban so kai magana yanzu ba, ka kamar irin ka da irin Sheikh Suleiman ko ku saya standby. Khalifa Rabi kaka yi magana sannan. Assalamu alaikum Sharif Muhammad. Sharif Muhammad, salamu alaikum. Sharif, cire kan mute kai magana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Sharif, kana tare da Sheikh Tahir kan wannan layi.
Barkanmu da wannan lokaci, barka da ƙoƙari sarki zaki.
Barka ka ne. Barka ka ne, barka ka ne.
Allah subhanahu wataala ya saka da mafificin alkhairi.
Amin, amin, amin ya rabbi. Amin summa amin.
Maulana babana, barkanku da ƙoƙari, barkanku da wannan al'amura na gidan ma'aiki da iyalan shi. Allah subhanahu wataala ya saka da mafificin alkhairi.
Yana amin, yana jin.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Suleiman, barka da warhaka, barkanmu da shigowa cikin wannan gida mai tarin albarka.
Masha Allah, yana jin ka.
Lallai lallai muna ƙara girmama da jinjina wa dukkanin waɗannan malaman namu da suka kusanto mu domin faɗakar da mu menene duniyar musulunci take ciki ko kuma menene asalin tarihin da manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya bar mana.
Na. Na.
Insha Allah kuma za mu kasance masu bibiya da tunani a cikin zukatanmu akan wani al'amari din.
Masha Allah.
Insha Allah sarki, Allah ya ƙara sakawa da wani mutum alkhairi.
Amin, amin, amin. Mun gode, mun gode, mun gode. To, assalamu alaikum IBB, aboki na, to assalamu alaikum.
Insha Allah.
IBB, cire kan mute kai magana.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sarkin zaki yana gaisuwa, yana gaisuwa da babban bako, babban malami Shehu Malam Tahir.
Muna amsa. Yana jin ka, yana amsa.
Allah ya kara lafiya, Allah ya kara ɗaukaka.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Kullum dai bana gajiyawa ina mai kara kuma ni dai ɗan Tijjaniya ne.
Na'am.
Wannan topic ɗin da Man Tahir ya kawo 100% kowa ya sani mu muna bayan wannan karatun da Man Tahir ya yi.
Na'am.
Amma kuma abin da nake so in tunatar da Man Tahir ba tare da ya manta ba,
Eh.
su fa waɗanda suke musanta wannan abun fa su ma sun sani, su ma sun sani. Ba wanda bai san ko a hankalce ba ma ilmance ba, ko a hankalce ne in aka ce ma Imamu Ali, ai an gama. Yanzu ka bar ma batun wani abu, waɗanda suke Musa wannan abun fa, wallahi ko malamin su ne ka jera musu yanzu da sirikin gwamna, sun san cewa sirikin gwamnan ya fi shi.
Za ka ga yadda za su yi wa sirikin gwamna ba za su yi wa malamin su ba.
A
Amma wani abu ne da yake cikin zuciyarsu da suke so
da Allah dina. Sirikin gwamna ya fi malamin su?
eh.
Sirikin gwamna ya fi malamin su.
Ko abin da suke wa sirikin gwamna ba za su yi wa malamin su ba, wannan na faɗa ai a zahiri ne, muna gani ai, muna tare da su ai.
Ka ji magana. To.
Muna tare da su, muna gani.
To.
Ballantana a ce ka bar ma batun kusanci, ballantana a ce wannan siriki ne na manzon Allah. Ya fi ƙarfin a ce wai za a kawo shi a haɗa, a fara ma haɗa shi da ma wani ko wani abu nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan ya yi nesa, an ka cire manzon Allah wa wajen mu babu wanda ya kai Imamu Ali, kuma haka yake. Haka Qur'ani ya tabbatar, haka hadisai suka tabbatar, haka sauran malamai da sauran a'imma suka tabbatar. In ba waɗanda suka ja daga suke kawo fitina akan abubuwa ba. Yasa kullum nake faɗa, idan ka cire waɗannan mutanen fa duniya zai zauna lafiya.
Ni abin da yake bani mamaki a Malam IBB, a cikin magananka, abin da yake bani mamaki ne.
Lafiya wallahi, inda ba ƙarfin wani ba Na'am.
She ka ga malami fa wanda iyayensa suka yi wahala da shi tun yana ƙarami, aka kai shi makaranta, har ya zo ya ɗauki nauyin kansa, ya duba kansa a makaranta, kana ganin shi babban malami ne, dattijo. Amma ta ƙasa shi yana gaya maka matsayi da girma na Imam Ali, amma ta sama yana tsoro domin an ce shi ɗan shi'a ne. Abin na ban mamaki. Ta sama kaman baini jama'a yana tsoro ya nuna matsayin na Fadima, matsayin Imam Ali, amma ta ƙasa ya nuna maka Imam Ali, ta ƙasa kai da shi ya nuna maka Imam Ali nan fa ba wasa ba ne, amma ta sama yana tsoro wai domin an ce shi dan shi'a ne.
Shine fa, shine fa. Ko Imam Ali ko Hassan ko Imam
Wannan abu bani mamaki ne, ina jin mamakin wannan gaskiya.
eh. Kuma
Sarki zaki,
Na'am Shek.
ba
wannan yarfen
IBB bismillah Shek.
wannan yarfen ba yanzu aka soma ba.
Eh.
Ka gane?
Na'am Shek.
Sarki zaki. Sarki zaki.
Na'am Maulana.
Na ce wannan jifa da cewa kalman shi'an ba yanzu aka soma ba.
Abin na da ban mamaki ne gaskiya, abin na da ban.
Sarki zaki, yanzu ba na karanta maka hadisai daga littafin Imamun Nasa'i ba?
Eh.
Wai shi wannan Imamun Nasa'in, ka san me ya jawo sanadiyan ya bar duniya?
A'a.
Kashe shi aka yi fa.
Akan me?
Akan wannan littafin da yanzu nake karantawa da yayi akan Imam Ali.
Sha saboda ya rubuta.
Sai yawwa, sai magoya baya Muawiya suka kashe shi.
Ni ban taba ji a cewa ga wani Krista waje wai yana kiyayya da Imam Ali ko
Kuma ka sani fa, sarki zaki, ka lura fa, yana daga cikin limaman ahlus sunna na hadisi fa, sarki zaki.
Imam.
In ka cire Imamul Bukhari, ka cire Muslim, ka cire Tirmidhi, sai ka kawo shi Imamun Nasa'i.
In ji Idris wai Nisa'i.
Kyale shi, na taɓa yin mai raddi, na ce mishi da nisa'in da nasa'in duk zaka iya faɗa. Ya ce wai nisa'i daga mata kenan, na ce eh, matan ne ake nufi ma.
To eh. Kai ma wannan raddi yayi, na tuna wai ka ce Nisa'i.
A ba mani ba ne ma, ya yi ma wani ɓangaren izalan Jos ne, ni na shiga ne, sarki zaki.
Okay, kai ka shiga da muka masa raddi gaskiya.
Na shiga faɗan ne, na shiga ne, na ce kuma na kawo masa shi ma gun da ya ce imamun nisa'in, shi ma ya faɗa nisa'in.
Da.
So sarki zaki, ka san Imamu Shafi'i an zarge shi wai da shi ɗan shi'a ne.
Na shek. Eh, kai wannan magana har ya ce in aka
Har ya ce ya kawo baiti cewa in kana rafdan hubbu ali Muhammadin falyashhadu saqalani anni rafidi. Ya ce idan son ahlul baiti shine rafidanci, shi'anci kenan, to da aljanu da mutane su shaida ni ɗan shi'a ne.
ka tugume yan shi'a da takiya, amma yawancin malluma shayin ka duba wallahi kamar 90% malluma
Sarki zaki, inda zan tsaya yau in kawo ma malaman ahlus sunna wadda aka kashe su akan wai sun kawo falalolin ahlul baiti, suna da yawa fa.
Allah.
Shugaban masu tafsiri Imamu Tabari Ka san me ya jawo aka kashe shi? Ala ayi halin, sarki zaki, akwai abubuwa wadda yake tun ba yau ba.
Ko koma wurin 'yan tambaya, ba ka ganin cewa a cikin wasu 'yan shi'an kuma suke sa wasu ke tsoro a ce saboda zage-zage zage?
Na yarda da sarki zaki, na yarda da maganarka. Wasu 'yan shi'an su suke jawo a zagi shi'a, suna nuna shi'a ta wani irin fuskar da ba haka shi'ancin yake ba. Ina gaya ma daga nan, ba haka shi'ancin yake ba, sarki zaki. To amma daɗin da na ji shine 'yan shi'an da suke nuna fuskan zagi a cikin shi'anci ba su ɗauke ni ɗan shi'a ba fa, sarki zaki. Ko ka san haka ko baka sani ba?
Na sani ba, na sani.
Saboda haka wanda shi yana gani ma ba ɗan shi'a ba ne, dan ya je ya yi zagi a can, ai ba mamaki.
Allah ya gyara, Allah ya gyara. Ma ai bibi, Allah kana da minti 1. Akwai manyan maluma kamar Khalifa Rabiu, sannan ga Sheikh Suleiman, duka suna nan.
Na ga so Sheikh Suleiman, Sheikh Gambo Sufi da suna nan dai. A taƙaice dai duk wani abin da nake so in faɗa ya riga ya fita, amma kuma a sani cewa wannan social media ɗin ya taimaka sosai wajen gano ma ya shi an cin yake, ba kamar yadda da aka yi musu bakin fenti yadda ake ganin su bane. Alhamdulillah, Allah haɗa kan musulmai, Allah haɗa kan duk wani wanda yake son ganin cewa ba a zauna lafiya ba, Ubangiji duk wani niyyansa ka mayar mar.
Amin.
Ina muku fatan alheri.
Masha Allah, mun gode, mun gode, mun gode. Sa'an nan ga Maimuna Ahmad ko? Assalamu alaikum, cire kan mute ki magana. In za ki magana, in kina da abun faɗa. Yawancin matan, assalamu alaikum, Maimuna Ahmad ko? Ok, mu je ga mai suna Idris. Assalamu alaikum. Idris, cire kan mute kai magana. Assalamu alaikum, kola kan WhatsApp.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam bawa Allah. Kana ta da Sheikh Man Daira ka wannan layi.
Sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka kariya, sunan ka daga nake kira?
Sunana Ahmad Muhammad Aji. Ina kiran ku daga nan ƙasar Egypt.
To masha Allah. Kana ta da Sheikh Man Daira ka wannan layi.
Malam Dairu, ina masa barka da wannan lokaci.
Yana jin kai da amsa.
Allah ya saka malam wajen ƙoƙarin fito da falala da daraja ta Ahlul Baiti.
Masha Allah. Amin.
Kuma muna tare da shi akan soyayyar Ahlul Baiti.
Masha Allah.
Duk da soyayyar tamu ta saba. Ma'ana muna son Ahlul Baiti.
Wani irin sabo aka zo aka samu a nan?
Sarki zaki, an daɗe ana yaudarar mu akan soyayyar Ahlul Baiti, Ahlul Baiti. Wani irin soyayyar Ahlul Baiti ne mutum kuma zai kasance baya tare da Imam Ali, baya tare da abin da Imam Ali ya mutu a kai? Shi Imamu Ali ai yana tare da Ahlus Sunna wal Jama'a. Ai yana tare da jama'a. Sayyidina Ali har ya mutu bai taɓa sukar ɗaya daga cikin sahabbai Abubakar da Umar da Usman ba. Kuma bai taɓa cewa kalifancinsu akwai zalunci ba. Amma muna jin masu soyayyar Ahlul Baiti, masu fakewa da Sayyidina Ali, sai mu ji suna zagin Sayyidina Abubakar da Umar tare cewar duk tafarki ɗaya suka tafi.
Kaga wannan maganan ka da kake faɗa gaskiya ne, saboda kaga ɗazu a maganan da muke yi muke ce wasu 'yan shi'an suke jawowa wasu ke kyaman shi'a, suke ba wasu malluma dama da suke domin aiko ni a da a nan wallahi ina gani na fi ka kyaman shi'a, ba na son ma buɗe idon gansu ne. To amma kaga albarkacin wannan shafi da muke yi shekara da shekaru, na ganin shekara 6 da su shaida suka zo suka join ɗinmu, amma mun fara sama da shekara 6 mu da suka zo suka join ɗinmu. Kaga su Sheikh Dahir sun nuna mana cewa zagin sahabbai da sauransu duka ba shi an ci ba ne. Shi muna tsammani takiya suke yi, muna ce in suka zo suka yi, shi Malam Musa Asadus Sunnah zai musu raddi, shi Sheikh Abdul Fatah su zo su musu raddi. To amma a waye gari she muka samu cikin wannan shekara, she muka samu ga malam ɗaya da ya zo ya join ɗinmu, shine Ismail Alfarma Konni. Kaga ina faɗin duniya, magana duniya ne, saboda Ya san ba zan yi masa rashin adalci ba, amini na ne, mutumi na ne sosai. To da muka samu Shak Ismail Alfarma Konni ya zo ya join ɗinmu. To kaga shi ma join ɗinmu da ya zo ya join, shi ya nuna cewa shi'a ta ginu ne da zagin waɗanda suke adawa da shi'a, bi ma'ana zagi da wanda suke ƙiyayya da Imam Ali da kuma soyayyen ahalil baiti. To kaga an rabu kashi biyu. Kaga wanga magana ina gaya maka babin adalci ne fa.
A'a, dama sarki zaki.
Eh, ina zuwa, iya haƙuri, ba ni minti ɗaya, ba ni minti ɗaya, ina gaya maka babin adalci ne.
Ai in ka
She su Malam Ɗahir su ɓangaren su suka nuna cewa a'a, su zagi Imam Ali ma ya nuna cewa zagi haramun ne. She shi ta wurin ɓangare sai muka zo muka fahimci, oh, ashe a da muna yi musu muna musu jamhur, muna jam'i muke musu, muke ce ashe cikin shi amma an rabu kashi kashi. Akwai waɗanda suka yadda zagin sahabbai kai zaka samu lada. Akwai waɗanda suka rabu har aka zo sauran kiris da an yi muƙabala a nan. Kaga kamar misali ne, in ka shiga cikin Izala zaka fahimci akwai masu yaki da Boko Haram. In ka shiga kuma ta ɓangare, in kana jin maganan yaron nan Baffa Hotoro, in kana jin maganan shi kana kamar cewa a'a, Boko Haram halali ne, ya kamata a yi, in kana jin lafazinsa. Haka in ka shigo ta ɓangaren mu, zaka ga akwai waɗanda suka fito suna yaki da bi ma'ana su dan anti sunan shiga har Malam Aminu under 17 ya zo nuna, amma ka gane suna buga ƙirji su ce su ma 'yan faida ne, 'yan hakika, ka gane? To sannan kuma akwai su masu yaki da su cewa a wannan fa ba daidai ba ne, ba faida ba ne, ba ɗarika ba ne. Shi yasa kaga hantsi ne leka gidan kowa, ka gane?
Sarki zaki.
Aha, to bismillah, yi maganan ka yanzu.
Allah saka maka da alkhairi ƙoƙarin fito da gaskiya.
Amin. Ah, Allah sa.
Abin da yake a zahiri shi ne kowace tafiya in ka ɗauka za ka ga ba a rasa gulatu a cikinsu.
Haka ne.
Waɗanda za su wuce gona da iri a cikin tafiyar.
Haka ne.
Kuma wannan wuce gona da irin a cikin tafiyar yana kawo har su saɓa wa tafiyar ma gaba ɗaya.
Haka yake.
Amma abin da yake a zahiri, abin da ilimi ya tabbatar shi da duk wanda ya karanta tarihin Shi'a ya san cewa majoratin su dama su gulatu ne. Majoratin su akan kiyayyar ma aka gina tafiya akan kiyayyar
Wato kai baka yadda ba duk ɗan shi'a mai zagi sahabi ne.
A'a, akwai waɗanda ba sa zagi, ai akwai wanda mun karanta a tarihi kamar Shi'a Zaidiya ɗin nan.
Eh.
Bangaren Zaidu ɗin wannan.
Now.
Ai kaga su ba sa zagin sahabbai.
Now.
Amma dai suna ganin cewar Imam Ali shi ya fi dacewa ya zama khalifa.
Eh, wannan haka yake.
Kuma abin da ya sa
Ai ko su ma ɗayar wannan su ma sun yarda da haka.
abin da ya sa ba ma yarda da su shine, na farko suna da aƙida ta taƙiya ɗin wani.
Eh, haƙuri, wannan maganan ka bai kamata ga ya haƙuri, tsaya tsaya, a tsaya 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 tsaya.
Ya ba da lokaci ya haƙuri sarki zaki.
Wannan maganan ka, Malam Ɗahir network ya sauke shi. Bai kamata in bari kai kada kai wannan magana ba, tunda muna tare da Sheikh Khalifa ga kuma Sheikh Suleiman.
To ai shi ne.
Amma ki maganan ka, kare maganan ka, kare maganan ka.
Sarki zaki, wannan aƙida tasu ta taƙiya ba ta da bambanci da munafurci. Mutum ya shigo cikin ku zai nuna muku shi baya tare da wannan abun, amma wallahi ƙarya yake yi. A littattafansa haka zaka ga yana ya yarda da abun kuma yana tare da abun, amma in sun shigo su cikin ahli sunna ƙarya mahalalci. Ga su nan littattafansu, duk wanda yake karanta aƙidunsu zai gani. Kuma suna da firak da yawa kamar yadda ka faɗa. Za ka ga wasu suna zagin sahabbai, wasu suna ɓoyewa, wasu suna bayyanawa ma, wasu sharaɗi ne ma in baka zagi sahabban wannan ba, su Abubakar da Umar, ba za ka zama ɗan Shi'a ba.
Oh, wato bawa Allah ya haƙuri.
To kaga ilimi ya eh abin da malamai suka nuna
Eh, ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci. A'a, so saboda kaga wannan magana da ka faɗa ina ya min daɗi a irin ka zo, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da gaskiya. Wannan magana da ka faɗa na ji daɗin da ka faɗa wannan, amma kuma su kuma sun nuna a nan cewa wai a littattafan mu 'yan sunna kuma ana zagin sahabbai.
abubuwan
Har suka ɗauko littattafan sun nuna wai cewa a littattafan mu na sunna kuma ana zagin sahabbai.
Sarki, abin da yake a zahiri, ka san ba da mutane ake hukunta tafiya ba, da littattafanta ake hukuntawa.
Duk mai karatu in ya
Eh, ai su ma sun nuna cewa wai cikin littafin mu ma na sunna akwai zagin sahabbai.
Sarki zaki, a cikin anguwar ku akwai 'yan shi'a, ka haɗa su mutum biyu, zaka ga aƙidun su mabambanta ne.
Eh, ba wannan.
Ba sa taɓa haɗuwa akan
A'a, mu tsaya kan ka ce zagin sahabban. Wannan magana da ka faɗa,
a zakin sahabbai.
wannan magana da ka faɗa, ya kuri, tsaya.
Majoritin su akan haka ma suka ginu.
Tsaya.
Sarki zaki, ya raba mu da su dama ya akan kalifancin
Wannan magana da ka faɗa, ya haƙuri. Zan bari ka ci gaba. Wannan magana da ka faɗa yana da muhimmanci. Zan ɗauki minti 2 kawai in ba wa Khalifa Rabiu ya shigo, ba magana, ba lokacin maganarsa ba ne.
sosai.
In kuma ba wa Sheikh Suleiman kuma minti 2, amma sai ka ci gaba, ya haƙuri, kwantar da hankalinka.
To ba da
Khalifa Rabiu, don Allah cire kan mute, kana da minti 2 kacal.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sarki zaki, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, Khalifa.
Eh, ya himma Sheikh Suleiman su na goma zaki duk ina gaishe ku.
Masha Allah.
Kuma in dair barka da zuwa, Allah ya saka mishi alkhairi.
Amin, amin.
Kafin na ce komai, sarki zaki, minti 2 mun kaɗan.
A'a, za ka yi magana akan maganan sannan da yake na so ka shigo minti 2 kacal, amma za ka yi magana lokacin ka zai zo.
Wannan maganan tasa da ya kawo, abin da ni nake ba da shawara ga duk ɗalibin ilimi da farko, dinga buɗe zuciyarsa idan zai yi karatu, kuma kar ya karanci ɓari ɗaya. Idan ana rigima, ka karanci kowane ɓari, kuma ba wai ka ji me suka ce kawai ba. Duk wanda ya faɗa me dalilinsa na cewa kaza, to sai ka hukunta shi da wannan abin. Domin so da yawa wasu littafan ana magana, za ka ga abin da ke cikin littafin ma bai inganta ba.
Na'am.
Gane?
Na'am.
Sarki zaki? A na biyu kuma, a ɗan uwa Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi wata magana.
Amin.
Duk da nasu topic ɗin da shi ɗan man ya yi magana zan yi, to amma wannan maganar da ɗan uwa i a zan ɗan bashi wani assignment. Ko sarki zaki zaka iya sawa a kan sikirin ɗinku ne in tura maka tosa abin da nake so ya gani?
Okay.
In tura maka.
Eh, ka turo min in ya kai lokacin maganan ka na saka, amma minti 2 na sauran ka minti 1, ina son ka dan fahimtar da shi kaɗan. Eh, za ka turo mana.
Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunna ta hakikin Dr.
Eh.
Muhammad Salim Rashad a jizi na 7.
Eh. Eh.
Ibn Taymiyyah ya kawo magana a shafi na 137. Ya ce fa inna kathiran minas sahabati wa tabi'ina kanu yubghibuna aliyan. Ka gane sarki zaki? Ya ce yawa da yawa daga sahabbai, in ji Ibn Taymiyyah fa, da tabi'ai sun kasance suna kin Sayyidina Ali.
Eh.
Waya subbunahu da kalmar zagi, kuma suna zagin Sayyidina Ali. Wa yuqatilunahu, haka kuma sun yaƙi Sayyidina Ali da neman su kashe shi. Wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa, ana mishi magana ne kan zagi da i wannan maganar da Ibn Taymiyyah ya faɗa haka take. A malaman hadisin Basara, ya je ya duba, da malaman hadisin Basara, da malaman hadisin Andalus, da malaman hadisin Sham, wanda su ne mujmal ru'asa na Ahlus Sunna wal Jama'a kafin zuwan Ahmad bin Hanbali ma, suna zagin Sayyidina Ali ma ba ma su yadda shi halifan manzon Allah ne na huɗu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Okay, Khalifa Rabi, ya kuri na wannan maganan ka ya tsaya, mun samu point. Bawan Allah, kaga in ka ce yan shi'a su suna zagin sahabbai, kaga nan kuma gashi nan wai babban malami Sheikh Ibn Taymiyyah ya nuna cewa Imam Ali shi kuma gashi nan ana zagin shi. Shin Imam Ali shi ma ba sahabi ba ne? In dai wa
A sarki,
Ina jin ka kamin Sheikh Suleiman ya shigo.
a cikin jawabinsa,
Na'am.
a cikin jawabinsa da yake yi yanzu, yana so ya nuna maka cewar zagin sahabbai halal ne.
Eh.
Kaga ta inda muka samu matsalar, kaga tun a nan ma.
A ba ya kuri, kaga gashi da kaga juya masa maganar sa ba aka ya ce ba.
Ibn Taymiyyah, na farko Ibn Taymiyyah ko da ya faɗi haka, muna da
Salamu alaikum. A ya haƙuri in faɗa, ya haƙuri na faɗa.
A wai ka yi haƙuri, tsaya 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 ma a tsaya tsaya tsaya. Khalifa Rabiu, kana nufin cewa zagin sahabbai halal ne?
Wato ya haƙuri na faɗa.
Eh.
Magana da ke kawo ice da ka ce masa a dinga hukunta mutane da littafi.
To.
Na buɗe magana ta sai na ce masa su da yawa a gurin mutane ma za ka je cikin littafin su abinda ka gani bai inganta gare su ba.
Na'am.
Misali, bari in bashi littafi da Jawahirul Ma'ani na kusa.
Eh. A iya haƙuri, tsaya, Khalifa Rabiu zaka shigo. Kana nufin cewa zagin sahabbai halal ne, eh ko a'a?
A'a, ba haka nake nufi ba. Abin da nake
Allah ya saka maka da alkhairi. A mu fahimce ka.
ɗaya ne.
Wallahi kaka dami kanka. Ai duba akan TikTok jama'a mutane 122 ke sauraron mu. Sannan ga kan Facebook, ya haƙuri, kwata da hankalinka bawan Allah, kwata da hankalinka.
Wallahi in ka sa ka san wani abu Yawwa.
Mu mun fahimci ba haka kan da kai ka fahimce shi ba haka yake nufi ba. Amma ga Sheikh Suleiman, tunda Malam Dair ya zo ma, ga Sheikh Suleiman ya shigo minti 2 kamun. Malam Dair, ina ga Malam Dair ya farfado abin da aka tsaya. Bismillah, Sheikh Suleiman.
Kafin ya yi magana, shi wancan ban Allah ya yi magana.
Eh.
Ya ce, yawa, ya ce ɓangaren abin da ya shafi maganganu da ake rabawa Shi'a, akwai maganganun da asali ma ba su inganta ba. To ai su in ka duba littattafansu gaba ɗaya, zai wahala ka ga wata magana da take ingantacciya wadda ta jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya littattafansu.
Eh. Littafan shi ya duka ba ingantacciya zuwa ga annabi.
Hadisan su ba ne
A bashi haƙuri bai
To shi kenan, ya haƙuri. Ya haƙuri, kwata da hankali.
Sarki zaki, tambaye shi ya duba.
Ka san mun baka lokaci sosai, ga Malam Ɗahir ya zo. Ya haƙuri bawan Allah, bawan Allah.
Sarki zaki. Sarki zaki.
Kwata da hankalinka. Ga Malam Ɗahir ya zo.
Sarki zaki.
Tsaya, ka gane bawan Allah, kwata da hankalinka, ba gaddama ba ya za mu yi ba.
Ka tambaye shi da Allah. Yi muting ɗinsa. Sarki zaki, yi muting ɗinsa da Allah. In dai ba zai shiru ba, ka yi muting ɗinsa.
A'a, kwantar da hankalinka, shi ba ce kwata bawa Allah, ka
Ka san Shi'ar, ka san suna
Sarki zaki.
gane ba ya za ka bari mu magana ba.
Sarki zaki, ka yi muting ɗinsa mana.
Kaga Malam Ɗahir ma, ka bar Malam Ɗahir ma zai fushi. Kwantar da hankalinka.
suna sarki.
Good. Khalifa, a ce Khalifa Sheikh Suleiman, don Allah minti 2 kamin Malam Ɗahir ya farfado inda aka tsaya kamar.
Ah, Sarki zaki, akan wannan abun da ya faɗan kafin a je ga abin da gun da na tsaya.
Eh,
Na
akan wannan inda ga Malam Suleiman ya bari ka fahimta, ya bari ka fahimta inda yake nufi, minti 2 kawai za mu bashi.
kan wannan ina so. Eh. A'a, ko wata kalma da ya faɗa ko da ban ji ko meye ba, na ji shi yana cewa in ka duba littafin mu gaba ɗaya
Eh.
zai yi wuya ka ga wani gu da ya tabbata daga manzon Allah. Shine ni tambayar da nake so na yi shine ya duba littafin mu gaba ɗaya ne?
Good. Ya haƙuri, mu ajiye wannan, mu riƙa wannan. Yanzu good. Malam Suleiman, shigo minti 2, kaga ga maganar da Malam Ɗahir ya masa. Ci gaba da wannan, za mu masa tambayar. Minti 2 kawai.
Na'am, sarki zaki.
Eh.
To alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Sheikh Suleiman.
Allah kuma ya saka Sheikh Tahir da alkhairi.
Wa amin, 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 amin.
Wato ba dai ba akan gaban wannan bawan Allah da yake wannan magana na yanzu cewa su yana magana akan yan shi'a, kuma kafin ya zo ka mishi bayanin cewa an yi zama da yan shi'a ba ɗaya ba ba biyu ko a gidanka ma an zauna.
Sosai.
Su sun ce su ba sa zagin sahabbai, kuma a cikin su in an samu masu zagin sahabban ma ba abun mamaki ba ne.
Sosai. Ba su zagi.
Har ka kawo mishi misali da mu yan dariƙa.
Na'am.
A cikin mu ma akwai wanda suke cewa su yan haƙiƙa ne.
Haka.
Wanda kuma kowa ya sani ba ma tare da waɗannan yan haƙiƙa.
Na'am.
To su ma kuma su ma yan shi'an su ma sun tabbatar da cewa ba sa tare da wanda suke zagin sahabbai.
Sosai.
Sarki zaki.
To idan kuwa haka ne, me yasa
Bawa Allah, baka bari yayi magana. Don Allah na ba.
To ba damuwa, ba damuwa.
wato abin da yake faruwa shine, sarki zaki,
Mu ci gaba.
Eh.
ko Allah da kansa kafin ya maka hukunci sai ya tabbatar, kai da kanka sai ka tabbatar da laifin da kai.
Haka.
To abin da yake faruwa, idan mutum ya ce an ce kayi abu, sai ya ce a'a ni ban yi ba, to yana da hujja, za a ƙyale shi.
Na'am.
Amma abin da yake cikin zuciyar mutum wannan ba a jibinta maka lallai ka gano me a cikin zuciyarsa ba. Umirna bis zawahir wallahu yatawalla sarair. An bar wa Allah ne yayi abin da yake.
Amma Sheikh Suleiman, sai daga minti ɗaya. Shi ƴan Shi'a kaɗai suke zagin sahabbai ko dai shi Imam Ali da ake zagin shi ba sahabi ba ne?
Na'am. A ya za ce shi ba zaki? Yanzu misali, yanzu sarki zaki, muna a wancan satin in baka manta ba na faɗa maka cewa inda Ibn Taymiyyah shi kan shi ma malin ya zage shi.
Na'am. Ibn Taymiyyah ya zage Imam Ali.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai, ko shakka babu. Ya zagi na Fadima, na gaya maka wannan magana a wancan satin a nan. Ya gai a cikin littafinsa Minhajus Sunna.
Eh.
Ya zagi na Fadima, ya zagi Sayyidina Ali. Akwai inda yake tabbatar da cewa Imam Ali nan ma kamar
Ya zage ta ya ce me?
To, wai ya zage ta ya ce me? Wai ya zage shi ya ce me?
To yana maganan musuluncin Imamu Ali kaman bai inganta ba, saboda lokacin da ake maganan cewa ya musulunta yana yaro ƙarami. Gane ko, sarki zaki?
Na'am.
Sun ce a lokacin yana yaro ƙarami, babu inda kuma lokacin da ya balaga aka ji ya furta kalmar shahada.
Wa islamu sabi la yasihu, haka ya ce, islamu sabi la yasihu.
To ga Sheikh Suleiman, ga malam Dahir na karanto ma wannan abin da aka rubuta, abin da ya rubuta.
Zagin da ya ce Ibn Taymiyyah yayi wa Sayyidina Ali ba zagi ba ne.
Ah, kace min ni kace min musulunci na bai inganta ba, ba zagi ba ne.
Ba haka zancen yake.
Ah, ai gara ka duba uska na kace min uwaka.
Sarki.
Kace mini musulunci na bai inganta ba.
Magana ake akan hukuncin musuluncin wanda ya balaga da wanda bai balaga ba.
Kaji ko, sarki zaki? Sarki zaki zai canja muku
topic akan wanda shari'a ta fara aiki a kansa da wanda shari'a bata fara aiki a kansa ba.
Wallahi tallahi, sarki zaki, Ibnu Taymiya bai
Duniya ba wani musulmi da Musulmi ba ne.
bai yarda da musuluncin Imam Ali ba.
Eh to ya kuma ce wai ya ce mana na Fadima, gashi ya kuri, gashi Suleiman ya ce wai ya ce mana na Fadima makwaɗaiciya ne, wannan kuma fa.
Ya kawo maganar, juya ta suke yi, sarki.
Ko
Ce ta kirki, magana ce mai kyau za a yi ta sai su murɗa. Da su da 'yan Ƙur'ani zalla haka suke yi.
Sarki zaki, sarki zaki, abinda za a yi, sarki zaki.
Na.
Muna da tabbaci.
Magana ta ilimi
Sarki zaki, mu da muke da tabbaci.
Eh.
Shi yake korewa, shi ya kamata ya kawo.
Okay, to ji Malam Suleiman wai da kai ka Eh.
Ka karanta ka gani.
Sarki zaki.
Ya haƙuri, yanzu yanda za mu yi, kaga malam, ya haƙuri, tsaya tsaya. Yanzu haka za mu ɗauki abin magana zuwa ga Malam Dahir, amma kamin haka Malam Suleiman ya faɗa, Malam Dahir ya karanto, she ka ce suna juyawa ne. Da na so kai maybe ko su karanto kai ka fassara ko kai ka karanto muna.
Ai muna da shi a kusan kashi 30 da wani abu, ya gaya mana wace shi'a yake bi, sai mu ga aƙidunsu akwai zagin sabon ko babu. Ni ban yadda cewar yana da aƙidar da ba sa zagin sahabbai ba.
Allah mun Wai shi duk wanda ya magana ɗan shi'a ne da mutum
Wato duk gaskiya da duk kaga matsalar kenan, duk wanda ya zai ba wa sai na Ali ko Imamu wato kariya da na faɗi, wato dan shiya ne ko dai ya
A shi'ar wace yake bi, wannan imami yake bi?
Wa kenan?
Sarki zaki, da Allah ban minti 2 in ba shi wata amsa. Ban minti 2 da Allah, sarki zaki. Yana
Tambaye wace shi'a yake yi, don mu san ma wace shi'a Saboda ka
Sai Khalifa tunda sai Khalifa tun daga Sheikh Dairi ya zo a ci gaba da.
Amma ina zuwa, wato maganar da Khalifa ya yi masa ba Malam Suleiman Sheikh Dahiru, kaga wanga magana na fara tun talikin mu Malam Dahir. Wato in mutum ya zo yana nuna soyayyarsa da Imam Ali ko kuma da Fadima, sha ce masa dan shiya ne. Ko ni na taba ce min na zo na waƙar da Fadima, an taba ce min ni dan shiya ne.
Sarki, an yaudari muta ahli sunna ne da yawa da soyayyar ahlul baiti.
A ina zuwa.
Da kake wallahi an yaudaran da soyayyar ahlul baiti.
Shi yasa ya haƙuri, dan Allah dan Annabi, a tsakanin kai ba Allah kai baka so Imam
Sarki zaki. A'a, sarki zaki. Sarki zaki. Dan tsaye da Allah, dan tsaye da shi.
Na Sheikh.
Akwai tambaya ya tambaya. Ya na ji ya bugi ƙirji, ya ce mutum ya gaya masa dan wani shi'a ne sai ya faɗa suna zagin sahabban kowa kenan, alama ya sani ni dan shi'a imamiya ne ithna a shari'a, kuma ita ce dai ja'afariya. Gaya mun a wani littafi da wani littafi na zagi sahabi. Bismillah.
Akarmakallahu.
Ina jinka.
Idan tattaunawa za mu yi, sarki ya bamu lokaci.
Ba tattaunawa zan yi da kai ba, ai baka fito ta hanyar tattaunawa.
Tattaunawa ne.
Ka bugi ƙirji ne kace a faɗi wani shi'a ake, sai ka tabbatar da ana zagin ko ba a yi. Ni ɗan shi'a imamiya ne, ja'fariya, isna a shari'a, duka sunanmu ne, kar ma ka je ga wahala. Gaya mun a littafin da nake zagin sahabbai.
Eh, bismillah.
Maganar da yake yi, karatu yake so a yi.
Eh. Eh, bismillah, bismillah.
Ka gane?
Na'am.
Wannan abin da za ka yi lokaci za ka bamu.
Ah, bismillah, ai kaka damu duka lokacin ne, bismillah, bismillah.
Yanzu haka inda nake babu littafi.
Kuma
Ko da ka ba za
Sarki zaki. Sarki zaki.
Ko da ka
Sarki zaki.
Wato sarki zaki ba ko da yaushe
Yanzu ka je ka karanta.
Maulana.
za ku riƙa ɗaukan mutane ba, sarki zaki.
Sarki zaki, yanzu haka kaga dai abinda na zo na yi maudu'in daban, amma yanzu inda zai juya, wallahi tallahi sai na kawo masa zagi a littafinsa, wallahi.
Na eh eh
Sai na kawo masa gun da aka ce annabi ya yi, sai na kawo masa gun da aka ce sahabi wane da wane sun kai, hatta Ibn Taymiyyah naka sai na kawo ma gun da ya ce fa inna kathiran minas sahabati wattabi'ina kanu yubghidunahu wa yuqatilunahu wa yasubbunahu, cewa mafiya yawan sahabbai da tabi'ai sun kasance suna ƙin Imam Ali, suna yaƙar Imam Ali, suna zagin Imam Ali.
wato eh
Har a littafinka na Minhajus Sunna sai na kawo ma. To tambaya, Imam Ali nan da mafiya yawan sahabbai da Ibn Taymiyyah ya ce, don ni ban yarda mafiya yawan sahabbai suna zagi da yaƙa da ƙin Imam Ali ba, amma Ibn Taymiyyah dai haka ya ce. To me hukuncin wanda yake Ali?
mm
Me hukuncin wanda ya zagi Ali? Wanda ya zagi Ali dai ya zo a hadisi, man sabba aliyan faqad sabbani, manzo Allah ya ce wanda ya zagi Ali ni ya zaga.
eh
To he Ibn Taymiyyah ya ce mafiya yawan sahabbai suna zagin Imam Ali, kaga kenan suna zagin Annabi.
mm
Sannan yaƙar Imam Ali kafirci ne, saboda Imam Ali musulmi ne. Wa qitaluhu kufrun, yaƙan musulmi kafirci ne. To kuma ya ce mafiya yawan sahabbai suna yi, kaga ya kafirta mafiya yawan sahabbai. Kuma zagi fasikanci ne, ya ce mafiya yawan sahabbai suna yin wannan fasikancin wa Ibn Taymiyyah haka ya faɗa.
Hadisi cewa Ibn Taymiyyah ya tabbatar mafiya sahabbai munafukai kenan.
Haka ya tabbatar da munafukai ne, ya tabbatar da kafirai.
Oh, wato Ibn Taymiyyah wannan zagi.
Ibn Taymiyyah in ya ce wannan babu, sarki zaki, idan ya ce babu wannan maganar da na faɗa,
Wai shi ya faɗa kayansa.
idan ya ce wannan maganar da na faɗa babu, sarki zaki, to sati mai zuwa, duk da ba maudu'in za a yi ba, zan zo in karanta.
Na, bawan Allah. Eh
Gane.
In na karanta in faɗi babi in karanta, shi kuma sai ya karanto mana yadda abin yake.
eh bawan Allah, kaga Sheikh Dahir. Sheikh Dahir yana ta karanto mana littafin Ibn Taymiyyah. Sheikh Khalifa Rabiu shi ma dan tabo mana wani aya. Ga kuma shi Malam Suleiman ya karanto mana, kai yanzu haka ba karanto mana komai ba.
Yanzu bari in gaya ma taƙiyar su. Ai mu matsalar mu da su shi da su a wajen su ƙarya,
A'a, a'a, ina zuwa, a'a, bawa Allah tsaya, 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 tsaya.
a wajen mu ƙarya laifi ne.
A'a, bawa Allah tsaya, tsaya. Su suna ta karantowa cewa, amma kai kuma ka ce abin da suke karantowa ƙarya ne, kuma har kai ya ka daidaita muna cikin wannan abin
Waye sunansa sarki zaki? Sarki zaki. Sarki zaki. Ya ce taqiya nake yi ko sarki zaki? Na ce Imam Ali ya fi Abubakar.
eh eh
Karatun kuma ba zai yi ba littafi.
Taqiya, tambaye shi taqiya ne ko gaskiya ne wannan?
eh to wai ya Ali ya fi Sayyidina Abubakar a wurinsa.
Na yi taqiya.
Yanzu ta kiyaye ko ƙarya yayi?
Ya fi Sayyidina Abubakar me?
Ya fi shi daraja.
Ko ya fi shi daraja?
A'a, mu a wajen mu khalifa na farko
Ba a wajen ku ba. Na faɗa taqiya ne, sarki zaki tambaye shi taqiya ne.
A'a, a'a, yana magana daraja, ba batun kalifanci yake yi ba yanzu kamin a shiga wurin.
Sarki zaki shine da kalifancin da abun nan, sarki zaki ka tambaye shi ya ce muna taqiya.
kowa daraja.
Abin da na lura sarki zaki shi, astaghfirullah, astaghfirullah, ba girman kai yasa na faɗa haka ba, amma kamar shi bai kai a tattauna da shi ba ne.
Eh
Me yasa na ce ma bai kai a tattauna da shi ba sarki zaki? Cewa yayi mu faɗa wata shi'a muke sai ya tabbatar mana da muna zagin ko ba ma yi. Sai na faɗa.
eh
Ina faɗa sai tsallan baɗake. Bai iya ya tabbatar mun da ina yi ko ba na yi ba. Yanzu kuma sai ya killa sai ya je maganan taƙiya.
eh
So kaga wani mutum irin wannan sarki zaki in ya zo ya yi tambaya ya tambaya, in ya zo ya nemi sani ya nemi sani, amma tattaunawa da shi sarki zaki ni ban ga yadda za a tattauna da mutumin da gaba ɗaya shi ba maudu'i ba ne.
Allah, mun gode, mun gode. Ba mu samu.
Sarki zaki gaya masa a nan wurin mun tattauna da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, kuma har yau har gobe muna neman ya zo mu ci gaba da tattaunawa don al'umman musulmi su daɗa fahimta.
Akwai wanda suka fi ni za su zo su same ka he ku tattauna tun da ba kai ba.
Kuma a'a, kaka wuce, ai ka ce za ka tabbatar masa suna zagi ko ba su zagi.
Abin da yasa saboda ya san cewar magana ce ta littafi, za a ɗauko littafi saboda mu a wajen mu ƙarya laifi ne. Su kuma suna iya kakar magana.
Ɗauko littafin, ɗauko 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 littafin, ɗauko littafin.
Maganar da ya faɗa tun da shi mai karatu ne ko magana.
A
Tambaye shi da Allah, Sarki, tambaya mun shi wani littafi zai ɗauko.
Eh, in ji ma dai Wani littafi wa ya sunan
Wanda muke zagi. Wani littafi za ka ɗauko wanda muke zagi? Gaya mun littafin.
Ya sunan littafin?
Littafin da zan ɗauko shine Shi'a wa firqaha wa qa'idaha fi daw'il fikr al-islami as-sahih na Dr. Adil Muhammad.
Sarki Zaki, wa ya rubuta littafin? Tambaye shi wa ya rubuta littafin.
Wa ya rubuta?
Dr. Adil Muhammad Darwish.
To shi waye shi?
Gashi nan sunansa na gaya ma, sunansa Dr. Adil Muhammad Darwish.
Waye shi?
Wane ne?
Shi ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala ko ɗan shi'a?
Malami ne shi a kisimin ɓangaren abin da ya shafi mazahib wal firaq a ɓangaren kulliyatul da'awa a jami'atul Kahira.
Ka gaya mun, har yanzu baka ce mun ba, tambayan kai ne me sana'arsa ba. Shi izala ne, ɗariƙa ne, shi'a ne? Gaya mun. Ka sa abin da ya sa na ma wannan tambayan, har sunan littafin ma baka faɗa daidai ba.
Wai ba a share ne.
Sake ne sunan littafin in ji?
Wai ka sake maimaita sunan littafin.
Ash-shi'a firqaha wa aqaidaha fi daw'il
A shi'a mene?
A shi'a firkaha wa ka'ida.
Mene?
Wa aqaidiha.
Wa ka'idiha.
To ne ba firqaha zaka ce ba, firaquha, jam'i na firqa, firaquha.
To wannan ba damuwa, na karɓa.
Sannan wannan mutumin da bari ka ji, sannan wannan littafin ba namu ba ne, Sarki Zaki.
Eh, amma me aka rubuta
Wannan littafin ba namu ba ne, an yi ne don
Malam Tahir ba wai kaka damu kanka, wannan littafi ba nasu ba ne.
To duk
Ba namu ba ne, an yi ne don a soke mu. Na ɗauka zaka ce mun zaka ɗauko kafi ko mallaya haduruhul faqih
ba nasu ba ne.
Yanzu
ko littattafanmu na hadisi ko na tafsiri, na ɗauka zaka kawo ne, sai ka ɗauko littafin da wani ya je rubuta yana zagin mu. To da ya za a yi ka kafa mu hujja a ciki? Yanzu kai ba kana bin Ibnu Taymiyya ba, ka yarda in ɗauko ma littafin da aka soki Ibnu Taymiyya a ciki in kafa ma hujja, ko kuma na Ibnu Taymiyya? Yanzu ni yanzu da na tashi magana, da Sheikh Suleiman ya tashi magana, cewa aka yi Ibnu Taymiyya yayi, da aka tashi sai aka ce ma ka je ka duba littafin Ibnu Taymiyya. Ba a ce ka je ka duba wani littafi wadda wani sufi ko wani ɗan shi'a ya rubuta against Ibnu Taymiyya ba. Kai kuma yanzu sai kana kawo mana littafin da wasu suka rubuta suna sukar mu waɗanda ba mu ba. Dan me za mu yarda da wannan? In kana so, ɗauko mun a ƙa'idul imamiyya, littafin aƙidun 'yan shi'a, sai ka ce a ciki na karanta kun ce kaza, kun ce kaza ma kanku. In kai ne baka gane larabcin ba, in ganar da kai. In kuma ka fahimta, shikenan.
Za ka haɗu da waɗanda za su nuna ma baki.
A yanzu ba kai ba kuma?
Yawwa, saboda ya san ni yanzu misali yana ga tun a farko ya ce ka gani ban kai ba. Kuma tabbas ɗin a yadda yake gurur ɗin. Ko bai zan kawo, kaga tun da yana mun kallon hakan zai zamto a hakan za ta.
Ba haka.
A kai je
Baka sani ba, ba gururi nake ba.
Domin yanzu mun yarda abinda suka faɗa kan Ibn Taymiyyah, kaga kai ma shi ka zo ka prove mana cewa abinda suka faɗa sabon sati.
Ai shi ya Shi ya faɗa ya ce a cikin minhaji sunna. Ibn Taymiyyah ya zagi Sayyidina Ali. Shi ne ya ce ni ban yadda ba, ya kawo ya nuna mun gun na gani.
Eh, gashi a'a, tunda ya karanto, kai ma ka kawo ka zo ka nuna cewa ga abin da ake nufi fa.
A'a, bai karanta ba, sarki. Ai ba karantawa yi.
To mun gode, mun gode, mun gode.
Kawai faɗa yayi.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode ba Allah. Mun gode, mun gode. Sheikh Mubarak, Khalifa Rabiu, mu ji Khalifa Rabiu. Khalifa Rabiu, bismillah. Sheikh Suleiman kuma ya shigo. Mal Dair muna taliki.
Assalamu alaikum.
Wato shi ba Allah nan koya zai da shi, a shi ɗan shiya suna zagin sahabbai, shi kowa na zagi.
Assalamu alaikum.
Sarki.
Salamu Khalifa.
Abin afuwa yan uwa, barkanmu da ƙoƙari. A Sheikh Mantai ina gaishe shi.
Yana jin kai da Hausa.
Malam Rabi.
Wato sarki zaki, abin da yake faruwa irin wannan mutumin in ya hau a daina yawan musu tambaya.
Na'am.
Kaga da yazo ya yi condemning ɗin sunan shi a kai tsaye, jingina kafirci da sauransu, ka gane? To abin da ya kamata da kan a sauke shi tunda da mutane a sama.
Ban ji ba, ai da na ji da na ce masa, da na ce ya tabbatar, ban ji ba saboda lokacin abun nan ɗina data na ya ƙare na zufa.
Ai sa kaga Khalifa Rabiu da shi Malam Suleiman sun riƙe suke tsaya, a'a tambaya ai sa nace da Mu ba su minti biyu ka fahimta da kyau.
La ilaha illallah. A ban ji shi ba, ban ji shi ba. Ta wane mutum? Su mai da hankali, Sarki Zaki, in ba su mai da hankali ba, in kana yawan kafurta Shi'a, in baka mai da hankali ba, kana zargin Shi'a ne saboda wai suna zagin sahabbai.
Na
To idan baka mai da hankali ba ka kafurta Shi'a, to ƙarshe sahabban ne ka kafurta. Me yasa na faɗi wannan?
Eh.
Saboda shi'anci ya fara tun zamanin sahabbai. To tunda ya fara tun zamanin sahabbai, sai ka zo ka ce 'yan Shi'a, kai shiru. Ba cewa kai 'yan Shi'an wannan zamanin ko kuma na tabi'ai, a'a, ka ce 'yan Shi'a kai shiru. Sarki Zaki, idan na zo na ce 'yan ɗariƙa, to tun daga kan ɗan ɗariƙa na farko har na ƙarshe su nake nufi, saboda na yi abin da ake kira da itlaq, na yi itlaki. To kuma itlaki yana nuna babu ƙaidi a ciki.
Aje kai.
Tunda babu ƙaidi, yana nuni akan kowa da kowa.
Kuma
Sai mutum ya zo ya ce 'yan Shi'a kafirai ne, it means yana nufin da waɗancan sahabbai 'yan Shi'an da tabi'ai 'yan Shi'a da atba'u tabi'i na 'yan Shi'a da kuma har zuwa yau kafirai ne. Kaga a nan ya kafirta hadda sahabbai kenan.
to
Saboda haka mutane su zama very careful akan wannan abun.
eh, kaga shai kaga
In ba su san tarihi ba, sai malaman su koya musu.
da su Malam Suleiman ke son su yi masa tambaya, kaga maganar da muka fara yi, kaga shine duk wanda zai zo ya nuna wani hasken Imam Ali ko Sayyidina Nana Fadima, kallo ake masa fadan Shi'a. Kaga da Khalifa Rabi ya masa tambaya na ce ai wai ya gaya masa wani Shi'a yake.
Shi'a ne haka.
Haka kuma da Malam Suleiman ya magana ce wai ya gaya masa wani Shi'a yake. To kaga wannan abu ya kamata a wanke hankulan mu.
Ni na gaya masa wani Shi'an nake, amma ya gagara ban amsa. Shi yasa da gangan na gano cewa ko na gaya masa ba zai iya ba.
Eh,
Shi yasa na gaya masa kuma ya gagara ɗin. Yau inda a ce ba a gaya masa ba, sai ya sauka ya ce ai sun gagara gaya mun.
kai a haka wallahi automatically ana saka kiyayyen Imam Ali da Sayyidina Nana Fatima zukatan musulmi yawa.
Sosai sosai. Sai a ce in ka nuna kana son su fa, Sarki Zaki.
Kana son su ka Shi'a.
Yanzu misali, Sarki Zaki, wani mutumi ne ya yi masallaci.
Eh.
Sai rubuta, a ba ma namiji ba ne, mace ce ina ga nake tsammani. Ta yi masallaci sai ta rubuta Masjiduz Zahara.
Eh.
Sai daga baya aka mai da shi wai Masjidul Izzati Lillah. Masjidul Izzati Lillah.
Saboda lokaci.
Zahara din ne yar manzan Allah ake nuna man ana gaba da ita.
‘Yan matsala ne ba a so, kaga matsalan kenan, matsalan
Masjidul Zahara sai da Fatima ce.
kenan.
Sahabbai da tabi'ai yanzu duk suna ana gina masallaci a sa sunansu a ciki. Yar manzan Allah an sa sunanta a masallaci, ka zo wai Masjidul Izzati Lillah.
Allah ya gyara. Sheikh Khalifa, kana da minti 5, Sheikh Suleiman ɗauki minti 5, Sheikh ya muna addu'a saboda lokaci ya ja.
Saboda yanayin lokaci.
Eh.
A ganin ƙarawa yi wa mutane bayani shine. Allah dai annabi ya aiko mana sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi kuma ya bar maganganunsu. Da farko tsorata mutane da ake da cewa shi'a shi'a, Sarki Zaki.
Na.
A ma'anarta magoya baya. Da wanda suke karanta littattafan tarihi karantawa biddika. Akwai shi'atu Sayyidina Abubakar, akwai shi'atu Sayyidina Usman, akwai shi'atu Sayyidina Umar, akwai shi'atu Sayyidina Ali, akwai shi'atu
Kaji? Kaji?
Sosai.
Mu'awiya, zan iya cewa radiyallahu anhu ba, akwai shi'atu Yazidu, ka gane?
Na'am.
Duk wani zirin akwai shi'atu wa'annan. To amma duk
Har Ibnu Taymiyyah ma ya tabbatar da wannan abin da ka faɗan. Akwai Shi'atu Usman ya faɗa.
Na'am.
Gaskiya ne.
Na'am.
abinda nan ce a Ƙur'ani a suratul Bayyinati, wacce ne kenan, lam yakuni kenan ko?
Eh.
A suratul Bayyinati can ƙarshen aya sura Allah yana cewa innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Lalle wanda suka yi imani suka yi aiki na gari su ne mafi alkhairin halitta baki ɗaya, in ji Allah. Manzo Allah sai ya zaunar da sahabbansa yana fassara musu, suka ce ya Rasulullah, man khairul bariya? Su wane ne wannan khairul bariya din da Allah iya ba? Manzon Allah sai ya nuna Sayyidina Ali sai ya ce haza wa shi'atihi. Da wannan alin da shi'ansa magoya bayansa hum khairul bariya.
Allahu akbar.
Waye ya kawo wannan maganar?
Imamu Tabari a cikin tafsirinsa ya kawo wannan maganar. Imam Suyuti a cikin tafsirinsa Durrul Mansur ya kawo wannan maganar da isnadi ingantacce. Imamu Shaukani ya kawo wannan magana a cikin tafsirinsa Fathul Qadir da isnadi ingantacce. Saboda haka kana a dinga ruɗanka da zargi. Abin da yake faruwa, Nasibawa da Ibn Taymiyyah ya magana a baya, middin ka ce Sayyidina Ali ya fi kowa, sunan ka ɗan Shi'a. In ka ce Sayyida Zahra ta fi kowa, sunan ka ɗan Shi'a. Wannan shine a dastur ɗin Nasibawa, wanda da yawa daga cikin malaman hadisi ɗin nan Nasibawan nan ne. Sai magana ta biyu, saboda ba ni da lokaci. Magana guda biyu zan yi taliki. Shek ya kawo hadisai da suke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa Sayyidina Ali a matsayin khalifa. Wannan magana da Shek ya faɗa, Nasiruddin Albani a cikin Kitabu Sunna, a cikin Zilalul Janna fi Takhrijis Sunna, wanda i na Kitabu Sunna na Hafiz Abubakar Amru bin Abi Asim Bahak Ash-Shaybani, bugun Maktabatul Islami. A wannan littafin idan an shiga, sarki zaki, shafi na 565, hadisi na 1188, ya ka ingantaccen hadisi daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzala sallallahu alaihi wasallama ya inji ya ce manzala ya ce Sayyidina Ali, anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Wa yake ka wannan? Albani fa yake taqiqi, zaka ji taqiqin sa. Yace manzala ya ce Sayyidina Ali, kai matsayinka a gurina matsayin Haruna ne a gurin Annabi Musa, illa annaka lasta nabiyyan, sai dai to kai ba annabi ba ne. Annabi ya ce innahu la yanbaghi an azhabu illa wa anta khalifati fi kulli mu'minin ba'di. Kuma yanda lamarin yake ya Ali, bai kamata a gare ni ba face sai na sanya ka kai ne khalifa na akan dukkan mu'mini a bayana. Albani da ya zo kan wannan hadisin me ya ce? Ya ce isnaduhu hasanun. Isnadin hadisin hasani ne. Wa rijaluhu siqatur rijalu shaikaini. Rijal ɗin hadisin dukkaninsu siqatu ne kuma rijalu shaikaini. Ka gane, sarki zaki? To sai hadisi ne da zan cike saboda yanayin lokaci.
Na'am.
Magana ta biyu a wadda suke yi, suna cewa magana wadda ita ba zan taliki a kanta ba, dukkan mazayi, sarki zaki, da ahlus sunna da Shi'a sun tafi kan cewa manzon Allah ya naɗa khalifa.
Yeah.
Dukkan mazayi sun tafi kan wannan.
Hajiya Salwa.
Sai kowa da irin manhajinsa na wannan faɗar. Mintuna na ba su da yawa, bari in tafi nan. Amma abu na biyu wanda zan yi wa Shek taliki a kai shine maganar sada'i ta isna hadisin da Allah ya ce la yazalu azizan, addinin musulunci ba zai gushe ba yana cikin buwaya sai halifofi 12 sun zama sun mulki addinin musulunci.
Hajiya Salwa.
Wanda a nan akwai saɓani, Shi'a suna da wanda suke nufi da halifofi guda 12 dukkaninsu jinin manzon Allah. Kuma na ƙarshen su ya ƙare ne a cikin ƙarshen ƙarnin uku, shine Mahdi da ake magana. To, shin Ibn Taymiyyah ya yi wata magana, sarki zaki?
Na'am.
Gurin fassara waɗannan halifofi 12, ba iya 'yan Shi'a ne ke da aƙidar akwai halifofi 12 kuma ga sunayensu ba.
Hajiya Zainab. Na'am.
Ahlus sunna ma, a gidan Ahlus sunna akwai halifofi guda 12 nan da kuma sunayensu.
Kaji?
Sunayen na can ba irin na nan ba ne.
To, na
Yanzu zan kawo sunayen a taƙaice, sarki zaki. A
Khalifa, kana sauran ka minti ɗaya fa.
saura na minti ɗaya
Eh, ka ci minti 4 gaba ɗaya. Bismillah.
To bari yi sauri.
Na'am.
A ya zo a cikin sharhul aqidatu tahawiyya na Shaibani, bugun ma'assasatul risala, taqiqin Shu'aibul Arnaud. Ka gane, sarki zaki?
Na'am.
Ya kawo hadisi a shafi na 736.
Na'am.
Ya ce wa kana al'amru kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Lamari ya kasance kamar yadda annabi ya ce addini zai zama mabuwayi idan halifofi 12 sun shugabance shi. Sai ya ce al-isna ashara, halifofi 12 nan al-khulafa'ur rashidun al-arba'a, halifofin annabi guda huɗu, wa Mu'awiyata, Mu'awiya na biyar, wa ibnuhu Yazidu. Kaji Sheikh Suleiman, ai Yazidu ma yana cikin khulafa'ur rashidina. Wa ibnuhu Yazidu, da ɗansa ma Yazidu yana ciki. Wa Abdul Malik bin Marwan la'anatullahi alayhi, da Abdul Malik dan Marwana, wa auladihi arba'a, da ƴaƴan Abdul Malik bin Marwana guda huɗu, sai suka zama guda 11. Wa bainahum Umar ibn Abdul Aziz, na cikon 12 shine Umar ibn Abdul Aziz. Wannan maganar ita ma Ibn Taymiyyah ya tabbatar da ita a Minhajus Sunna nasa, mujalladi na
Masha Allah. Mun gode, Khalifa Rabiu. Khalifa Rabiu, wato kana nufin Ibn Taymiyyah ya tabbatar a Yazid ma shi ma yana cikin Khulafa Rashid ke.
To daga shi na gama, gun zan karanto daga shi na gama.
To gaba mun kara maka minti ɗaya. Lokaci.
Yawwa, taqiqin Muhammad Rashid Salim, juz'i na 8, shafi na 238.
Hajiya Salwa.
Ibn Taymiyyah ya ce wa haka za kana, haka na lamari kasance annabi ya ce addinin musulunci zai zama mabuwayi idan halifofi 12 suka mulki. Ibn Taymiyyah ya ce fakanal khulafa'u, wa'annan halifofin guda 12 sun kasance Abubakar, akwai Sayyidina Abubakar a ciki, wa Usmanu, da Sayyidina Usmanu a ciki, wa Aliyin, da Sayyidina Ali. Sai Ibn Taymiyyah ya tsallake Sayyidina Hassan, dan shi ma halifa ne na biyar kamar yadda su iya ka a cikin tarihin kulafa. Ibn Taymiyyah ya tsallake shi. Summa tawalla man ijtama'a an-nasu alaihi wa sara lahu izzan wa man'a. Sai wanda mutane suka yi ijma'i kan haɗuwarsa, nan ƙarya Ibn Taymiyyah yake yi. Wa sara lahu izzan wa man'a, ta dalilin wannan mutumi sai musulunci ya samu buwaya da tsari. Waye wannan mutumin? Mu'awiyata. Wai Mu'awiya, ƙarya Ibn Taymiyyah yake, ba haka akai ba. Wa ibnuhu Yazidu, da ɗansa Yazidu. Kaji ko?
Na.
Wa summa Abdul Malik, sannan Abdul Malik bin Marwana, wa auladuhul arba'a, da ƴaƴan Abdul Malik guda huɗu, 11.
Masha Allah. Khalifa Rabiu, inda mu da mu tsaya da kai kenan, amma insha Allah wannan magana da ka faɗa ka ce Ibn Taymiyyah ƙarya yake yi, wurin sabon sati Malam Tahir zai zauna, mun so ka zo ka bayyana mana me hujjanka na cewa ƙarya yake yi. Kaga bai barka haka ba. Yasa za mu ajiye kana, amma sabon sati ka zo ka bayyana mana me hujjanka insha Allah. Sheikh Suleiman, kama minti 5 insha Allah Sheikh Tahir ya muna taliki ya cika muna. Bismillah, Sheikh Suleiman.
Sarki zaki.
No.
Sai dai Khalifa ne ban dariya, wai Ibn Taymiyyah ƙarya yake.
Eh, wai ƙarya yake. To sabon sati ya zo ya muna bayani.
To abin da aka yi ta jayayya a kai, ya za a ce wai kowa ya yarda ya amince? Haba, tsakani da Allah. Dole ya ce ƙarya yake.
Eh, amma magana kuma a ce wai Yazid na cikin guda fara shi wannan gaskiya to.
Wannan Ibn Taymiyyah, sarki zaki, wannan ai yanzu misali a Saudiya ba taɓa yin wani Amirul Mu'minin kaman Yazid dan Muawiya ba. Sun rubuta littafi Haqa'iqu Amirul Mu'minin Yazid ibn Muawiyah.
A'udhu billahi.
Haka ne.
Littafi ne za muna da shi.
A'udhu billahi.
Suka faɗi darajoji da matsayin Yazid dan Muawiya. Wato sarki zaki, a gurguje, Karatun da Shek ya mana na farko tun daga kan hadisin da ya ɗauko na man kuntu maulahu da she yake ta karantowa, wanda yake magana akan hadisin ba a waje ɗaya aka yi shi ba.
Na. Na.
To sarki zaki, lallai wannan maganan su malamai suka ce wannan hadisin ya kai a kira shi da mutawatiri. Ma'ana ba a waje ɗaya manzon Allah ya yi wannan magana ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi wannan maganganu da yawa, har ya yi wannan magana a Hijjatul Wada'i. Akwai ruwayin da ya zo ma sauran kwana 3 manzon Allah ya yi wafati. Ya karanto man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Wannan shehin mu Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, Allah ya saka mishi alkhairi.
Amin.
Ya kawo wannan ruwayoyin gaba ɗayan su a cikin Siratu Rasulul Azam, littafin sa da yi. Sannan sarki zaki, idan aka ce magana za yi akan Sayyidina Ali karamallahu wajahu, wallahi wannan watan ma gaba ɗaya ba zai isa a faɗi darajojinsa da abubuwan da Allah ya Sayyidina Ali ba.
Na'am.
Sai sarki zaki, a Abdullahi ibn Abbas ba wanda ya san matsayinsa cikin sahabbai ba. Ya kawo kamar da Dabarani ya kawo da Ibnu Abi Hatim ya kawo, yake cewa Allah ya ce ma an Allahu ya ayyuhal ladzina amanu illa wa Aliyu amiraha wa sharifa. Allah bai taba saukar da wani ya ayyuhal ladzina amanu a cikin Alqur'ani face Sayyidina Ali shine shugabanta kuma shine madaukakinta.
Allahu akbar.
In dai za ce ya ayyuhal ladzina amanu, dama annabi ba wai da manzo Allah yake ba. Annabi shi nashi ya faɗa wa mutane sako ne.
Na'am.
To shi Sayyidina Ali shine mutum wanda shine madaukakin wannan kalma. Sannan ya ce a cikin Alkur'ani Allah ya ambaci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kalma kamar na zargi, kamar irin su sayyidina wasu daga cikin sahabbai anda Allah yake cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wannan kalma ce ta zargi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi bin Abbas ya ce Allah bai taba zargin Sayyidina Aliyu a cikin Alkur'ani ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tun da yake ba wata kalma guda ɗaya da Allah ya ce gashi kayi wani abu wanda ba daidai ba. Ya ce duk sanda Allah zai ambaci wa ma zakara wace wa ma zukira aliyan illa bi khairin. Allah zai ambaci Ali to da alkhairi yake ambatan shi. Kaga wannan sahabbai ne, wannan kaga ƙaryan da wancan yaro ya ɗazu kenan na cewa wai Ibnu Taymiyya ya ce ana sahabbai da yawa suna zargin sayyidina, suna zagin shi, ƙarya ne. Sahabbai da yawa suna faɗin alkhairi ne akan Imam Ali. Sannan sarki zaki, shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa maka a wancan sati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an-nazru ila aliyin ibadatun. Tabarani ya kawo wannan hadisi da Hakim daga Abdullahi bin Mas'udin. Kaga Abdullahi dan Mas'ud sahabi ne, kuma ya rawaito wannan hadisi, yace manzo Allah ce duk wanda ya kalli fiskan Sayyidina Ali kawai za a rubuta mishi ladan yayi ibada. Ka kalli fiskan Imamu Ali kawai za a rubuta maka ka yi ibada. Akwai a wani ruwaya kuma still da na Dabaranin, shi ma yake cewa man ahabba aliyan faqad ahabbani. Duk wanda yake son Ali, in ji manzon Allah, ce to ni yake so.
Wato manzo Allah ya ba mutane warning Imam Ali size size da ba daban-daban da yawa.
Ai sarki zaki, Shek Dahir yayi wata magana da ya ce yayi wani karatu a Kano. Yace ba wani kalma wanda take nuna siyada, shugabanci, ba wata kalma ko mun kankantanta ko mun girmanta wanda annabi bai faɗa akan Sayyidina Ali ba, babu wannan kalmar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Babu kalman da duk wata kalma da kai wanda yake nuna shugabanci da girma da daraja, Sayyidina Ali ya samu a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah yake cewa duk wanda yake kin Ali kuma to yake cewa ni yake ki, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Akwai ruwa cewa man sabban aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali kai tsaye kawai ni ya zaga, in ji manzo Allah.
A'udhu billahi. A'udhu billahi.
Sannan akwai ruwayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ruwayan Dabarani kenan a cikin Ausadu, yake cewa Aliyu ma alqur'ani wal qur'anu ma Ali.
Ba masu zagi.
Aliyu duk inda kaga Sayyidina Ali zaka gan shi tare da alqur'ani. Annabi ka hatta yarida alayya alhawda. Da Aliyu da alqur'ani duka suna tare da Sayyidina Ali, ba sa rabuwa. Kamar magana da Sayyidi Sheikh Bahir ya dazo yake cewa duk yaƙin da kaga Sayyidina Ali yayi shine da gaskiya.
Na'am.
Duk inda kaga Aliyu to anan gaskiya take. Sai zaki, manzo Allah fa cewa yayi, yace da mutane gaba ɗayan duniya gaba ɗaya, yace suna wani ɓangare gaba ɗaya, suna wani ɓangare, yace da ni da Ali kuma muna ɓangare ɗaya.
Na'am.
Yace da ni da Ali muna ɓangare ɗaya, da mutane da kuma da yace annasu min shajaratin shatta wa ana wa Aliyu min shajaratin wahid. Mutane suna yi mabambanta mabambanta, amma da ni da Ali, yace muna wani ƙarƙashin bishiya ne guda ɗaya.
Na'am.
Sannan manzala na cewa ana min Aliyu minni wa ana minhu. Aliyu daga gare ni ne. Wallahi sarki zaki, ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗan wata magana akan Sayyidina Ali ba, iya wannan kalmar in ka tsaya ka kalle ta, in ka tsaya ka kalle ta, sai ka ga bambancin ta da maganar da manzo Allah yake cewa Fadimatu bid'atun minni, sai ga ina ma bambancin yake.
Allahu akbar. Ka gani ko?
Sai ka duba, ai annabi ya ce tsokan jiki.
Babu. Tabbas.
Kaga a maganganunka Imam Ali shine wanda ma in aka taba cikin sahabbai a ce an zage sahabi.
Ali ni ne, shi Ali.
Shine ma.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai da
Sosai. To shi ba an zagi sahabi bane, an zagi annabi.
Eh, domin shi nashi ya fi ƙarfi, shi nashi ya fi ƙarfi ma.
Shi an zagi, in ka zagi sahabi ka zagi sahabi, amma in ka zagi Imam Ali ka zagi annabi.
Nashi ya
Haka annabin ya ce.
Kuma ka zagi annabi ka zagi Allah.
A'udhu kuma kaza yana ka zage Allah. Eh.
Allah kuma sosai sosai.
Ai shi Sayyidina Ali, Shi yana wani irin ɓangare ne na musamman a cikin sahabbai. Su sahabban sun san haka. Sun san matsayin Sayyidina Ali a wajen manzon Allah. Duk wani abun da zai nuna maka fifiko na Sayyidina Ali, annabi ya riga ya faɗa.
Allahu akbar.
Sosai.
Allahu akbar.
Saboda haka duk abin da zaka ji, sarki zaki, mutane suke ta faɗa akan cewa in kai magana a ce maka kai dan shi'a ne, in dai akan Sayyidina Ali ne, wannan fa abun fa ibada ne, dole sai ka yi shi.
Malam Suleiman, sauran ka minti bai cika minti 2 ba. Kai ma kai wani magana. Ka ce wannan magana da Ibn Taymiyyah yayi makansa ne ba gaskiya ba ne, cewa wasu sahabbai suna zagin Imam Ali da sauransu.
Na'am.
Ba wasu ba fa, mafiya yawa.
Mafiya yawan sahabbai suna
Ni ban yarda ba, ni ma ban yarda mafiya yawa ba ne.
Eh, kaman ka ce wannan maganan kansa ne fa, kitabun ra'asi.
A ƙarya sarki zaki, tunda gashi nan muna ganin maganganun sahabban, muna ganin maganganun sahabban irin su Sayyidina Umar, su ne da manyan sahabbai.
Eh.
Yana cewa shi su wani abun da babu Ali, Allah ya kare kawo shi cikin wannan abun.
Okay.
Ko kawo shi sosai.
Okay.
Sannan irin su na su tashi ko Abdullahi bin Abbas da su ce ku tambaye ni duk abin da kuka gama, amma ban da Ali.
Sosai.
Wato shi Sayyidina Ali shi masdari ne mai zaman kanshi. Nana Aisha kuma cewa take yi ba wani mutum wanda yake
Eh, ya haƙuri, kaga wanga magana da ka faɗa, bi ma'ana su manyan sahabbai kamar Sayyidina Abubakar da Umar da sauransu sun nuna cewa Imam Ali nan is untouchable. Wannan Imam Ali nan shin nan ba kamar irinsu ba ne.
a ƙwarai sun san haka.
To in Allah da Sheikh Dahir, next week muna son mu tashi akan maganganun da kuma 'yan shi'a suka faɗa, wasu ban sani ba, cewa Sayyidina Abubakar ya je, Sayyidina Umar ya je ya yaki Imam Ali. In dai gashi nan sun nuna cewa Imam Ali ba
Babu wannan batun yaƙi, ai babu yaƙi.
Wato ƙarya kai wa Sayyidina Umar kenan. Kaji.
A ba yaƙi bai gudana tsakaninsu ba, sarki zaki.
A ba ce wai ya bi ta gida, ya je har ya je ya buge ƙofa ya buge haka Fatima har ta yi.
Wannan kuma bayani akan hujumi akan gida kenan. Shi bayani akan hujumin gidan Sayyida Fatima daban, amma cewa sun yi yaƙi shi ma wannan daban, ba su yi yaƙi ba. Wanda ya tabbata Imam Ali ya yi yaƙi da shi shine Muawiya. Wancan shi asali ai ba ya je ne da niyan yayi yaƙin ba. A'a, ya je ne akan ya ce kamar yadda ruwayoyin suka zo a ɓangaren sunna, ya zo ne ya ce mutanen ciki ku fito ku yi mubaya, ba yaƙi ba, ka gane?
Oh, to shi ke.
Kenan da mutanen cikin sun je sun yi mubaya'an ba su zuwa su zauna suna mita a ciki, da ba zai haka ba, ka fahimta?
To shi kenan.
Akwai bambanci tsakanin yadda ka abbara abun, ka gane ai.
Bismillah. Eh, amma haka wasu 'yan shi'an ke faɗa.
A ba yaƙi, ba yaƙi, ba yaƙi bai faru ba.
Sheikh Suleiman, kana da minti 2.
Sarki zaki, bari gaya ma, sarki wa zaki, bari gaya ma wani abu guda. A ba fa duk abin da wani ɗan shi'a ya gaya ma, duk abin da 'yan shi'a suke faɗi shine gaskiya.
Eh. A amma shai wannan magana, ka san wannan magana mun yi akan wannan.
Eh, ai na fayyace maka, sarki zaki.
Fanni.
Sarki zaki, na fayyace ma in ma'anan yaƙi ne da wai yaƙi aka yi ba, ai yaƙi ba, sarki zaki. Ina aka yi yaƙi?
To shi kenan, alhamdulillah.
Ba tarihin da ya tabbatar haka, amma misali kan hujumi akan gidan Sayyida Fatima. Shi kuma wannan akwai shi daban ne, amma shi ba yaƙi ne aka yi ba, sarki zaki.
Eh. To shi kenan, masha Allah.
Yawwa.
Sheikh Suleiman, kana da minti 2.
Wato sarki zaki, to a gurguje, wato duk wani abin da zai nuna maka mahimmancin Sayyidina Ali a wajen ba wajen iya sahabbai ba, a ga halittu baki ɗaya annabi yayi.
Eh, now. Haldi.
Ya faɗa a cikin mutane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya faɗa misali ya kira wasu shi da su ya gaya musu irin suna na Aisha, ya gaya mata cewa za ki je ki yaƙi Sayyidina Ali wani lokaci kuma shi ne da kan gaskiya.
Na'am. Na'am.
Ya gaya wa Zubairu bin Awwam za ka je ka yaƙi kuma kai ne Ali shi ne akan gaskiya.
Sosai.
Kuma sai da aka je wannan yaƙin duka sai wannan abun ya faɗo suka rukolin cewa eh lallai fa annabi ya taɓa gaya mana haka.
Na'am.
Wato kowannen su irin kamar hadisin da shi Sheikh Dahiru ya karanto ɗazu na Buraida. Kaga wannan bacin annabi ya faɗa cewa man kuntu maulahu, ya faɗa a gadirukum, ya faɗa bada'i wanda mutane ne har da baƙi sun zo, annabi ya faɗi wannan magana.
Na'am.
To bayan wannan annabi ya gaya wa Buraida shi da shi, shi da shi. Akwai hadisin da manzo yake cewa ma turiduna min Ali, wai me kuke buƙata ne da Sayyidina Ali? Kaman annabi na so ya faɗa me yasa kuke so ku riƙa cutar da Sayyidina Ali ne?
Allahu akbar.
Me kuke nufi da shi ne? Me kuke nufi da shi? To annabi yake to bari ku ji. Ala sai da annabi ya faɗi wannan kalma tukunna ce a dakata ku saurara, man kuntu maulahu, ya ce to fa haza Aliyu maulahu.
Haka.
Wannan Alin da kuke gani, duk wanda ni Annabi Muhammadu ni ne mai gidansa, to ya tabbatar Annabi Sayyidina Ali ma mai gidansa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga duk wata kalma ta siyada wanda za nuna cewa shugabanci ko girma, an Sayyidina Ali ya riga ya tattaro wannan abun.
Ni ɗan ɗarika ne. Na'am.
Irin su hadisin kaji manzo Allah ya ce ana madinatu ilmi wa Aliyu babuha.
Babu haka.
Wato hadisin Ali da Annabi, sarki zaki, wallahi ba za su lissafu ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma duk ta kuma wani irin abin da Allah ya yi mana, sarki zaki, duk ta'addancin mutum bai isa ce wannan hadisin ba su inganta ba. Kamar yadda ka ji ɗazu Sheikh Khalifa ya karanto hadisi, Albani duk yahudancin shi ya tabbatar da tabbas Annabi ya faɗi wannan magana.
Allah.
Wato Sayyidina Ali shi untouchable, kamar da ka faɗa ne sarki zaki, untouchable ne shi, daban ne.
Na'am. Na'am.
A cikin sahabbai shi daban ne.
Na'am. Na'am.
Babu irin Sayyidina Ali a cikin sahabbai. Ko mutum ya so ko ya yadda, ko ka gane ko baka gane ba, irin Imamu Ali a sahabbai babu.
Allahu akbar.
Eh, wannan shine.
Nation. Na'am, masha Allah, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode, mun gode. Nation writer, nation, nation, nation. Muna maka godiya, Kwame Akwa Aziz. Wani bawan Allah na tambaya wani dan izala ne ko ne ɗarika. To, ai ni izala ma ban taba yin sa ba. Izala ban taba yin ta ba, ni dan ɗarika ne ko sosai, insha Allah. To, Shek muna taliki saboda yau dai mun ci lokaci too much.
Lokaci sarki zaki, a gurguje sarki zaki, kamar yadda na faɗa, Imam Ali alaihi salam, manzo Allah ya faɗe shi a wurare mabambanta, kuma ya faɗi darajojinsa mabambanta.
Na.
Daga ciki akwai abin da Suleiman Sufi ya faɗa. Magana ce ta wato ba hadisi ne kai tsaye zaka ce ba, amma ana kiran shi da asar saboda sahabi ne ya faɗa. Shi ne wannan Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Ya ce ma anzalallahu ya ayyuhal ladina amanu, Allah bai taɓa saukar da ya ayyuhal ladina amanu a cikin Qur'ani ba, illa aliyun amiruha wa sharifuha, sai dai Ali ya zamo shine shugaba a ya ayyuhal ladina amanu, maɗaukaki a ya ayyuhal ladina amanu. Sai ci gaba da cewa walaqad ataballahu ashaba Muhammadin wa lam yazkur aliyan illa bil khair. Zaka ga Allah ya zargi wasu daga cikin sahabbai na Annabi Muhammadu, amma shi Ali ba a taɓa zargin shi da wani abu ba, sai ba a taɓa ambaton shi da wani abu ba sai alheri. Me ake nufi an zargi sahabbai a wurare da zaka ga wasu sahabbai ne suka zo zan Allah kauye kawai sai suka kansu a hanyar mu kira Annabi shine bari mu koma ta bayan gidansa mu ce ya Muhammad, ya Muhammad. Sai Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujjati aktsaruhum la ya'qilun. Masu kiran ka ta bayan gidan nan da hankali. Kaga Allah ya zarge su. Ya za su yi su taba masa annabinsa su dinga kiran shi ta baya suna ya Muhammad, ya Muhammad. Kai wasu suka zo suna ya Muhammad din ma sai Allah ya ce a'a, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Kada ku zamo yadda kuke kiran junanku haka kuke kiran Annabi Muhammadu. Kada ku ce ya Muhammad ma, a'a, ya Nabi Allah, ya Rasulallah. Ku dinga bashi matsayin shi na annabci, ku dinga bashi matsayin shi na risala. To akwai waɗanda za ga Allah lokaci bayan lokaci ya zargi me yasa kuka yi kaza, da ba ku yi kaza ba, la tarfa wasuwa ta kun fauka sautin nabi, irin wannan. Amma sai Abdullahi bin Abbas ya ce walam yazkur aliyan, Allah bai ambaci Imam Ali ba illa bil khairi, sai da alheri. Wannan shine Imam Ali, ba kamar yadda wasu suke zagin shi suke cin mutuncin shi ba. Ma al'asafi shadid, idan ka ji an ce ana zagin sahabbai, in ka bincika sai ga a cikin sahabban babu Imam Ali alaihi salam a ciki, wasu ne daban. Shi kuma Imam Ali an samu wasu suna gaya masa baƙaƙen magana. A nan ƙasar ku akwai wanda ya ce Imam Ali munafiki ne, wal iyazu billah. Yanzu haka ana rayuwa da shi, bai mutu ba, ba salafe ne.
Sosai sosai sosai.
Sannan a nan ƙasar mu kuma akwai wanda ya ce idan ka zagi Abubakar, idan ɗan shi'a ya zagi Abubakar, kai ma a matsayinka na ɗan sunna ka ɗauki minti 5 ka koya masa hankali, ka nuna masa Ali dai baya da imani. So akwai har yanzu ana yin haka akan Imam Ali alaihi salam. So saboda haka duk wata hanya, duk wata kafa da za ta buɗe ga wani, duk wani uzuri da wani zai iya samu na sukan Imam Ali, sai da manzon Allah ya toshe wannan uzurin. Duk wanda ya soki Imam Ali zai je ranar kiyama ne Allah ya kama shi da laifin suka ba tare da wani abu, saboda me?
In ma ka ce man kuntu maulahu tana nufin soyayya ne, to wadda ake zagin shi ana son sa kenan? Sannan me yasa za ka so waɗanda suke sa da sauran abin da ya kama da wannan? So sarki zaki, za mu tsaya a nan. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya ya bamu daman bi, ya nuna mana ƙarya ya bamu daman guje mata. Albarkacin manzo ahlul baiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.